Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Kwada duk su ukun suka yi arba da abin da ke shirin faruwa, sai suka firgice, suka ji kamar su ruga da gudu. Ba kuma ne suka gani ba face jaruman nan uku, wato su Sharmal bisa aljani Sharkamuza. Aljanin Sharkamuza na jira bisa turba, sai dajin gaba ɗaya ya yi girgiza da tambal-tambal kamar ƙasa za ta koma sama saboda tsananin nauyinsa. Rahila ta ruga da gudu ta ɗane kan Marfuldawas, shi ma Sarki Lafaru ya yi sauri ya koma kan Marfuldawas, shi ma Najib sai ya yi sauri ya koma kan Marfuldawas. Duk su biyun suka zare makamansu a lokacin da jikinsu ya kama karkarwa, kai ka ce daga cikin ruwan kankara aka tsoma su. Tabbas su Rahila sun firgita ainun bisa ganin yanayin surar su Sharmal da kuma mugayen kayan yaƙin da suke ɗauke da su. A ɓangaren aljani Marfuldawas kuwa, shi ma ya razana matuƙa da ganin aljani Sharkamuza, domin ko ba a gwada ba linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Tabbas ya san cewa Sharkamuza ya fi shi ƙarfi, girma da duk abin da yake taƙama da shi, amma saboda taurin rai irin na Marfuldawas, firgitar da yi bata sa jikinsa ya kama karkarwa ba. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin su aljani Marfuldawas da su aljani Sharkamuza. Ana cikin haka ne Marfuldawas ya ce da su Rahila, duk irin bala'in da za a yi, kada ku yarda ku sauka daga kaina. Kai Lafaru, ka mai da takwabinka, ka ɗauki kwari da baka, domin babu abin da za ka iya yi a wannan gumurzun face harbi. Ni kam kuma zan yi iya ƙoƙarina na ganin cewa ba su tarfa mu ba a waje ɗaya, domin idan har suka tarfa mu, kashinmu ya bushe, sai sun halaka mu. Ko daga faɗa haka sai aljani Murfuldawas ya buɗe fuka-fukansa, ya tashi sama kaɗan, ya tsaya cak a cikin iska, sannan ya dubi aljani Sharkamuza ya daka masa tsawa ya ce, ya kai wannan ma'abocin ƙarfi da kwarjini, menene dalilinka na zuwa gare mu? Kwarjin wannan tambaya sai aljani Sharkamuza ya bushe da dariya, lokaci guda kuma ya murtuƙe fuska ya ce, sunana Sharkamuza ibni Zarlala. Na kasance ɗaya daga cikin manyan hadiman sarki Nashmir na birnin Hindu. Waɗannan jarumai da ke tare da ni kuwa Sharmal, Zarhub da Hazwan kenan, manyan dakarun yaƙi na sarki Nashmir. Sarkinmu ya aiko mu ne a gare ku domin mu ragargaza ku, mu yi filla-filla da sassan jikinku, domin kun kasance manyan abokan gabarsa masu son raba shi da ‘yarsa da kuma wani sirrin tsafinsa. Idan kuna da wasiya ta ƙarshe ga iyalanku, sai ku furta ta yanzu kafin mu zare muku ruhin numfashi. Lallai za mu isar da wasiyarku. Wannan shine iyakar alfarmar da za mu iya yi muku. Kafin aljani Sharkamuza ya gama rufe bakinsa, sai aljani Murfudawas ya tare numfashinsa yana mai ƙara daka masa tsawa a karo na biyu ya ce, ya kai tsohon azzalumi, kai sani cewa ƙaryar ku ta sha ƙarya, ba ku isa ku yi da nufin ku ba a kanmu. Ina tabbatar maka da cewa sai mun yi fata-fata da ku, duk mun manshe ku gawa, sannan mu dangana da fadar sarkinku, mu kawar da shi, kuma mu ɗauke ‘yar tasa gami da sihirin tsafin nasa. Kwarjin wannan batu sai aljani Sharkamuza da su jarumi Sharmal suka fusata ainun, jikinsu ya kama tsuma. Cikin bakin zafin nama Sharkamuza ya yi sama ya kawo Marfuldawas wawan naushi da zabgegen hannunsa. Marfuldawas ya yi wuf ya sunkuya, hannun Sharkamuza ya naushi iska, amma sai iskar hannun nasa ta yi fatali da Murfuldawas, ta ɗauke shi ta maka shi a jikin wani tsauni, ya sulale ƙasa a matuƙar galabaice. A zaton Sharkamuza ƙasusuwan bayan Murfuldawas sun kakare, amma bisa mamaki sai ya ga ya miƙe tsaye zumbur kamar babu abin da ya same shi, sannan ya zara takwabinsa yana mai gyara tsayuwa. Duk wani abu da ke faruwa, Rahila da Sarki Lafaru na riƙe da gashin wuyan aljani Murfuldawas suna reto, ba su yadda sun faɗo ƙasa ba. Ko daga nan abin da ya faru sai aljani Sharkamuza da su jarumi Sharmal su ma suka zara takubansu suka sake rugawa zuwa kansa, aka rugunsume da sabon azababben yaƙi. Ya zama na cewa suna kai wa junansu sara da suka cikin zafin nama, juriya Da bajinta. Shi kuwa Sarki Lafaru wanda ya fara ƙoƙarin kai harbi da kibiya, sai Sharmal ya daka wawan tsalle sama daga kan Sharkamuza, ya doki ƙirjinsa da ƙafa ɗaya kamar ya daki ta maula. Haka Lafaru ya lula can baya ya gwara kai a jikin wani dutse. Nan take kan nasa ya dare, jini ya yi tartsuwa, ya faɗo ƙasa sumamme, ko motsin kirki bai yi ba. Nan fa gumurzu ya dawo tsakanin rai biyu da rai huɗu. Wohoho, hakika idan mutum ya ga mutuwa muraran, a sanan ne yake iya yin abin da shi kansa bai taɓa tsammanin zai iya ba. Nan take Rahila da Morfuldawas suka fusata ainihin sakamakon ganin abin da ya faru ga Lafaru, ya zama na cewa sun ƙara zage damtse iya ƙarfinsu, aka ci gaba da baƙin artabu. Duk sa'ad da takubba suka haɗu, sai dai kaga tartsatsin wuta da hayaƙi na tashi. Da yake su Sharmal sun kasance sadaukai masu ƙarfin Allah ya isa, nan da nan suka fara jikkata Rahila da Marfuldawas har ta kai cewa ba sa iya kai martani sai ƙoƙarin kare kai. Ko da aka sake ɗan jimawa a haka, sai su Sharmal suka sami nasarar buge takwabin Rahila ta faɗi can gefe ɗaya. Kafin ta yi wani yunƙuri, tuni Sharmal, Zarhub da Hazwan suka kai mata hari a lokaci guda. Sharmal ya danƙara mata sara a gadon bayanta, Zarhub ya sare ta a cinyarta, shi kuma Hazwan ya soke ta a gefen ƙirjinta ɓangaren hagu. Take Rahila ta kwarara uban ihu a lokacin da jini ya feshi da tartsuwa daga jikinta, sannan ta subuto daga kan Marfuldawas ta baje a ƙaswanwar, babu alamar rai a jikinta. Ko da Marfuldawas ya ga abin da ya faru ga Rahila, sai ya fusata ainun irin fusatar da bai taɓa yi ba a rayuwarsa. Kawai sai ya kurma wawan ihu ya sake afkawa su aljani Sharkamuza. Su duka huɗun ya hau kansu da sara da suka ba ji ba gani. Duk da cewa su huɗun suka tarar masa, sai gashi ya zame musu alaƙaƙai domin sun kasa koda ƙwarzanar jikinsa. Abin da ya taro da Marfuldawas hankali shine shi ma ya kasa yi wa koda ɗayansu rauni. In ba da ma yana da matuƙar naci da juriya ba, da tuni sun hallaka shi. Ana cikin wannan gumurzu ne aljani Sharkamuza ya shammaci Marfuldawas ya durma masa wawan dundu a gadon baya. Saboda tsananin zafi da zogin da Marfuldawas ya ji, bai san sa'ad da ya sake takwabinsa ba ta faɗi ƙasa, kuma ya durƙushe bisa gwiwoyinsa ya kama amai da gudan jini. Har Sharmal, Zarhub da Hazwan sun ɗaka takubansu na sihiri sama za su gididdiba aljani Marufuldawas, sai Sharkamuza ya yi musu nuni da su tsaya, sai suka saurara. Sharkamuza ya dubi su Sharmal ya ce, "Haba, ai abin kunya ne a ce mun kashe wannan aljani da makami, da ƙarfin damtse zan kashe shi." Gama faɗa hakan ke da wuya, sai Sharkamuza ya tafi maƙoshin Marfuldawas da hannun hagu, sannan ya shiga gabza masa naushi da hannunsa na dama a fuska. Ƙarar naushin ta cika dajin gaba ɗaya tamkar ana dukan dutse da ƙatuwar guduma. Nan da nan cikin ƙanƙanin lokaci ya kukkumbura fuskar Marufuldawas, ko ina ya ɗuri jini. Tun Marufuldawas na iya ihu har muryarsa ta dashe, jikinsa gaba ɗaya ya sake kamar an jiƙa tsumma a ruwa. Ya zama na cewa ko motsa ɗan yatsan hannunsa baya iya yi a lokacin da jini ke ta kwarara daga fuskar tasa. Sai da aljani Sharkamuza ya ga ko kaɗan babu alamar numfashi tare da Murfuldawas, sannan ya daina naushinsa, ya bushe da mahaukaciyar dariyar mugunta, kuma ya shiga kirari yana koɗa kansa. A daidai wannan lokaci ne Sarki Lafaru ya farfaɗo daga dogon suman da ya yi, kawai sai ji kansa ya yi masa nauyi ainihin har ma ya fi sauran gangan jikin nasa, don haka sai ya kasa miƙewa. Ko da ya buɗe idanunsa a hankali, sai ya hango aljani Marfuldawas a hannun aljani Sharkamuza ya shaƙe wuyansa, ƙafafun Marfuldawas na reto, bawa alamar rai a tare da shi. Nan take hawaye ya zubo wa Sarki Lafaru domin ya san cewa yau dai ƙarshen rayuwarsa ce ta zo. Ba zato ba tsammani sai aljani Sharkamuza ya ji Marfuldawas ya gabza masa wawan naushi a ido. Saboda ƙarfin naushin, sai da hannun Marfuldawas ya shige cikin kwarmin idon ya fito ta ƙeyarsa. Marfuldawas na zara hannunsa daga cikin ƙoƙon kan, sai Sharkamuza ya yanke jiki ya faɗi ƙasa matacci. Ko da Sharmal, Zarhub da Hazwan suka ga wannan gagarumar jarumtaka da Marfuldawas ya yi, alhalin a zaton su ma ya mutu ba shi da rai, sai suka firgita ainihin, jikinsu ya kama karkarwa, suka kasa sake afkawa Marfuldawas. Marfuldawas ya dube su a fusace, sannan ya taƙarƙare ya kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa. Aikuwa sai su Sharmal suka daɗa ɗimaucewa, suka falfala da gudu zuwa cikin dajin Hizrul Aswad ba tare da sanin inda suka dosa ba. Marfuldawas ya ruga inda Gimbiya Rahila ke kwance, ya rungume ta a jikinsa, ya fashe da kukan baƙin ciki.
Ba zato ba tsammani sai ji ta kawo goron numfashi. Nan take Marfuldawas ya cika da tsananin farin ciki da ya ga bata mutu ba. Dama tuni ya ga Sarki Lafaru yana numfashi, ya san cewa yana raye. Cikin gaggawa Marfuldawas ya shiga ɗinke raunuka ukun da ke jikin Rahila. Bayan gama ɗinke mata raunukan ne sai ya shafa mata magani, jini ya daina zuba. Sannan ya sa mata batar ruwa a bakinta ta sha. Daga nan sai ya koma kan Sarki Lafaru, shi ma ya ɗinke masa wannan rauni da ke kansa, ya sa masa magani. Lokacin da Rahila ta farfaɗo sosai, ta dawo cikin hayyacinta, ta ga yadda fuskar Marfuldawas ta kukumbura kuma ta yi kaca-kaca da jini, har ya zama na cewa ba a shaida kamanninsa. Sai ta fashe da kuka kuma ta dube shi cikin matuƙar alamun tausayawa ta ce, "Ya kai jarumin jarumai, ka gafarce ni, hakika ni ce na janyo maka wannan masifa, kuma yanzu ne na gane irin wahalar da ka hango mana za mu shiga bayan kayi halwan nan ta kwana 3." Kwarji wannan batu sai aljani Marfuldawas ya buɗi baki da ƙyar a lokacin da yake numfashi sama-sama kamar ba zai rayu ba, ya ce, "Ya ke wannan ‘'yar sarki, ki sani cewa wannan wahalar da muka sha yanzu ba komai ba ce face somin taɓi daga cikin irin wahalar da za mu sha nan gaba. Bai kamata ki bani haƙuri ba ko ki nemi gafara ta ba. Tunda na fito wannan gwagwarmaya ba don ke ba sai domin na cika burin masoyata marigayiya Rashmin. Abin da nake so da ke kawai shine idan har mun sami nasara bisa abin da muka fito nema, ki kasance mai cika alƙawari a gare ni." Kurjin wannan batu sai hawaye ya zubo gimbiya Rahila, ta yi shiru bata ce komai ba. A wani lokaci ne Sarki Lafaru ya miƙe tsaye da ƙyar daga inda yake kwance, ya dawo wajen su Marfuldawas ya zauna, sannan ya dubi Marfuldawas cikin alamun karayar zuciya ya ce, "Zai fi kyau mu haƙura da wannan buƙata da take gabanmu domin babu yadda za a yi mu kai ga samun nasara. Ku duba fa ku gani, waɗannan dakarun Sarki Nashimir ne su huɗu kacal suka jefa mu a cikin wannan hali. Idan kuma muka isa fadarsa, ya za mu yi da miliyoyin dakarun nasa?" Kafin Sarki Lafaru ya gama rufe bakinsa, tuni Marfuldawas ya tari numfashinsa yana mai cewa, "Akul ka ƙara yi mana irin wannan furici. A iya rayuwata duk abin da na sa a gabana sai na yi nasara, duk wuya durintsi bana gudu kuma bana ja da baya. Ba abin da zai samu janye akan wannan al'amari face bana numfashi a doron ƙasa. Lallai yanzu za mu zauna a nan mu yi jinyan raunukan jikinmu har zuwa tsawon kwana 14, sannan mu ci gaba da tafiya. Saboda ƙasusuwan fuskata guda bakwai ne suka karye. Hakika a iya rayuwata ban taɓa yin karo da sadauki mai tsananin ƙarfin naushi ba kamar aljani Sharkamuza. Tabbas na jinjina masa domin ya cika gwarzo, ba zan taɓa mantawa da shi ba." Kujin haka sai Rahila ta yi ajiyar numfashi ta ce, "Ai komai gwarzontakarsa da ƙarfin naushinsa bai kai ka ba, tunda kai ka iya shanye naushinsa da yawa, amma da kai masa naka guda ɗaya sai gashi ka burma masa kai ya zama gawa." Cikin mamaki Marfuldawas ya dubi Rahila ya ce, "Yaya aka yi kika san da faruwar hakan, alhalin sa'ad da abin ya faru kina kwance a sume?" Rahila ta yi murmushi cikin ƙarfin hali ta ce, "Ban gani ba sa'ad da ya faru, amma a lokacin da na farfaɗo na ga gawar Sharkamuza kuma na ga kansa a bule. Alamar shatar hannu ce ta ɓullo shi ne na ayyana faruwar al'amarin a cikin zuciyata." Kwarjin wannan batu sai aljani Marfuldawas ya kwanta a ƙas ya baje sosai don ya huta, yana mai cewa, "Tabbas kina da hikima da basira. Idan an jima ke da Lafaru za ku taru ku gyara min karayar ƙasusuwan fuskata." Wannan shine abin da ya faru ga su aljani Marfuldawas bayan sun yi mugun gamo da su aljani Sharkamuza sun fafata ƙazamin yaƙi. A can birnin Hindu kuwa, cikin fadar Sarki Nashmir, duk abin da ya faru tsakanin jaruma Rahila da su aljani Sharkamuza a dajin Hizrul Aswad, Sarki Nashmir da dukkan fadawansa sun gani a cikin madubin tsafi. Ko da gama ganin wannan al'amari sai Sarki Nashmir ya kamu da tsananin baƙin ciki. Cikin tsananin fishi ya miƙe tsaye ya kwarara uban ihu wanda ya zamo sanadiyar girgizar fadar gaba ɗaya. Duk mutanen da ke cikin fadar, sannan kuma sai ya naushi ƙaton madubin tsafin nasa wanda ke manne a jikin bango. Nan take madubin ya rugurguje, ya tarwatse, ya yi gutsin-gutsin. Sarki Nashmir ya sake dakawa fadawansa tsawa ya ce, kowa ya bar su su biyu rak daga shi sai sarkin yaƙinsa Sadauki Najuwar. Nan da nan kuwa kowa ya fice ya bar su, fada ta yi tsit tamkar babu wani mahaluki mai numfashi a cikinta. Tsawon 'yan daƙiƙu Sarki Nashmir da Najuwar na kallon juna, ɗayansu bai ce uffan ba. Daga can sai Sarki Nashmir ya ƙyalƙyale da dariya, lokaci guda kuma ya murtuƙe fuska ya dubi Najuwar ya ce, "Ya kai sarkin yaƙi na, abin alfahari a gare ni, ina son kai shiri yanzu ka tafi zuwa dajin Hizrul Aswad."
Ka hallaka aljani Marfuldawas da abokan tafiyarsa, tunda su aljani Sharkamuza sun kasa kawar da su. Sada Sadauki Najuwar ya ji wannan umarni, sai ya dubi Sarki Nashmir cikin alamun tsoro da matuƙar damuwa ya ce, "Ya shugabana, ka yi sani cewa aljani Marfuldawas ba ƙaramin hatsabibi ba ne, don haka ina matuƙar shakkar tararsa da yaƙi, duk da cewa kuwa na san na fi ƙarfinsa. Ina mai baka shawarar ka yi shiri da kanka, ka je ka gama da shi tun gabanin ya iso nan ya yi maka muguwar barna." Ko da Sadauki Najuwar ya zo nan a zancensa, sai Sarki Nashmir ya sake bushewa da dariya a karo na biyu. Daga bisani kuma sai ya murtuƙe fuskarsa kamar an aiko masa da saƙon mutuwa, ya nuna Najuwar da ɗan yatsa cikin fishi ya ce, "Ya kai Najuwar, ka yi sani cewa duk wani motsi da za ka yi akan tafin hannuna kake, na san sirrin zuciyarka fiye da yadda kake tsammani. Ƙarya kake yi ka ce da ni kana shakkar yin karo da aljani Marfuldawas, domin ka fi ƙarfinsa nesa ba kusa ba. Na sani cewa ka daɗe kana da burin ka ga na mutu ka haye kan karagata, sannan ka auri ‘'yata Gimbiya Ramlatul Siyam da ƙarfin tsiya, amma baka sami damar hakan ba. Inda za ka iya hallaka ni, da tuntuni ka kawar da ni, bisa dole ne ka haƙura ka ci gaba da zuba ido kana jiran ranar da dama za ta samu. Yanzu zan baka zaɓi guda biyu, ko dai mu yaƙi yanzu take a nan cikin fadata, idan ka kashe ni ka sami karagata da ‘'yata, idan kuma ni na kashe ka shikenan sai na je na tarsu aljani Marfuldawas. Idan kuwa ba za ka iya yaƙata ba, sai ka shirya ka tafi zuwa dajin Hizrul Aswad. Maza ka yanke wa kanka shawara yanzu yanzu." Sa'ad da Najuwar ya ji wannan zaɓi da Sarki Nashmir ya bashi, sai hankalinsa ya dugunzuma ainun, ya yi shiru yana tunanin abin da ya kamata yi. Kawai sai Sarki Nashmir ya miƙe tsaye ya zara takwabinsa ya ce, "Tun da ka kasa jawabi, sai mu yi yaƙin." Da ji haka sai Sadauki Najuwar ya yi murmushi, sannan ya risina cikin biyayya ya ce, "Haba ya shugabana, wane ni a ce zan yaƙi da kai alhalin tuntun na jarraba na ganin cewa kana gaba da ni? Na amince zan tafi na tari su aljani Marfuldawas, kuma na rantse da darajar karagarka ba zan dawo nan gare ka ba sai da kan Marfuldawas da na abokan tafiyarsa." Ko da gan faɗa haka sai Sadauki Najuwar ya juya ya fice daga cikin fadar da sauri. Cikin ƙanƙanin lokaci ya isa gidansa ya shiga kimtsawa. Cikin hanzari ya yi gagarumar shigar yaƙi, ya ɗebo dukkanin gurayensa da layunsa na tsafi ya ɗaura su a jikinsa, sannan ya fito ya hau kan wani basamudan aljini wai shi Barukul Masnur, wanda ya ninka Sharkamuza sau uku a girma da ƙarfin damtse da na sihiri. Nan take Barukul Masnur ya buɗe fuka-fukansa ya tashi sama ɗauke da Sadauki Najuwar suka lulluƙa a cikin gajimare. Lokacin da Sarki Nashmir ya fito daga cikin fadarsa bayan ya gama ganawa da Sadauki Najuwar, sai wuce kai tsaye zuwa cikin gidan sarautar, ya nufi ɓangaren da turakar Gimbiya Ramlatul Siyam take. Duk inda Sarki Nashmir ya ratsa sai kaga waɗansu dakaru na aljanu da na bil'adama suna sujada a gare shi kuma suna buɗa masa hanya yana wucewa. Kwada Sarki Nashmir ya dubi miliyoyin dakarun aljanun da ke shawagi a kan saman rufin turakar Gimbiya don tabbatar da tsaro, sannan ya dubi miliyoyin dakarun bil'adama da suka kewaye harabar gaba ɗaya, sai cika da farin ciki ya kama zancen zuci yana mai cewa a ransa, ta yaya masu aljani Marfuldawas za su iya shigowa har cikin wannan fada su kashe gaba ɗayan waɗannan dakaru sannan su sace Gimbiya Ramlatul Siyam? To wai shin ma shi yana ina har hakan za ta faru? Abu na biyu kuma, ta yaya su aljani Marfuldawas za su sami yawon barcin bakinsa alhalin shi baya bacci sai sau ɗaya a cikin kwanakin mako? Ko da Sarki Nashmir ya zo nan a zancen zucinsa sai kyalkyale da dariya a fili, bai sani ba har dakaru barori da kuyangin gidan sarautar suka bi shi da kallo suna mamakin dalilin dariyar tasa. A daidai wannan lokaci ne ya iso dab da ƙofar turakar Gimbiya Ramlatul Siyam. Dakarun da ke tsaron ƙofar turakar suka buɗe masa ya kunna kai ciki. Sai da ya doguwar tafiya a cikin turakar sannan ya iso cikin ɗakin barcin Gimbiya Ramlatul Siyam. Ko ina ya duba sai dai ya ga kuyangi na ta hidima iri-iri. Da shigar Sarki Nashmir cikin ɗakin baccin sai iske Gimbiya Ramlatul Siyam ita kaɗai kwance a kan gado, ta yi rubda ciki tana ta faman rusa kuka. Cikin tsananin mamaki da tashin hankali Sarki Nashmir ya ƙarasa gare ta, ya zauna a gefen gadon, ya tashe ta zaune a lokacin da idanunta suka cika sharkaf da hawaye, ya dube ta a cikin matuƙar damuwa ya ce, "Ya ki ata, menene ya faru gare ki wanda har ya sa ki zubar da hawaye? Kin sani cewa ban taɓa ganin ki ba a cikin wannan hali." Sa'ad da Ramlatu Siyam ta ji wannan tambaya sai ta yi shiru.
Tana mai sunkui da kanta ƙas. Ta kasa cewa komai, kawai sai Sarki Nashmir ya zara wata wuƙa a jikinsa, ya yanke kansa a damtsen hannun hagu, jini ya yi tartsuwa a kan fuskar Ramlatul Siyam, zai daɗa yi wa kansa rauni. Sai Ramlatul Siyam ta yi ta riƙe hannunsa, kuma ta fashe da kuka tana mai cewa, "Saboda me za ka cutar da kanka?" Nashmir ya dube ta a lokacin da idanunsa suka cika da ƙwalla ya ce, "Ina amfanin rayuwata idan har ba zan iya miki maganin matsalar da ta same ki ba? Lallai akwai wani babban al'amari wanda kika daɗe kina ɓoye mini shi. Lallai sai kin sanar da ni shi a yau kuma a yanzu. Idan ko kika ƙi, sai dai a fitar da gawata daga cikin wannan ɗaki naki." Kurjin wannan batu sai Gimbiya Ramlatu Siyam ta rungume Sarki Nashmir ta fashe da wani sabon kuka, sannan ta ce, "Ya kai abana, kai sani cewa na daɗe ina yin wani mugun mafarki, amma ban taɓa sanar da kai shi ba. Wani aljani da ka nuna mini a madubin tsafinka shine nake gani a cikin mafarkina, kuma ana nuna mini cewa ya zo har cikin gidan sarautarmu ya yaƙi dakarunka, an yi ƙazamin yaƙi wanda ya zamo sanadin asarar miliyoyin rayuka da ɗimbin dukiya, har sai da dukkan ginin gidan nan ya faɗi ƙasa, kuma gagarumar gobara ta kama ko'ina. Ina ji ina gani wannan aljani ya shiga tsakanina da kai, ya raba mu, ya ɗauke ni ya yi sama da ni a lokacin da kai kuma kake cikin wani mugun hali, ka kasa ko da miƙewa tsaye." Ko da Gimbiyar Ramlatu Siyam ta zo nan a zancenta, sai Sarki Nashmir ya ta karkare ya kwarara uban ihu. Al'amarin da ya firgita gaba ɗayan jama'ar da ke cikin gidan sarautar kenan. Dakaru suka rugo da gudu zuwa cikin turakar riƙe da makamai tsirara. Da shigowar dakarun suka ga rauni a hannun sarki, amma kuma babu kowa a cikin turakar sai su biyu jal, shi da ‘yarsa, sai suka cika da ɗumbin mamaki. Nan take Sarki Nashmir ya yi wa dakarun inkiya, suka juya da baya suka fice suka kullo ƙofar. Sarki Nashmir ya dubi Gimbiya Ramlatul Siyam cikin tsananin takaici ce, "Ya kyata, hakika kin yi babban kuskure da kika ɓoye mini wannan al'amari. Inda a ce kin sanar da ni, ai tun a ranar da kika fara yin mafarkin da tuni na ɗauki matakin gaggawa na kawar da waɗannan abokan gaba nawa. Yanzu dole ne na zuba ido na ga abin da zai faru tsakanin su da sarkin yaƙi na Najuwar. Idan har bai sami nasarar halaka su ba, dole ne na zauna na jira ƙarasowarsu sannan a yi ta ta ƙare. Amma kafin sannan yanzu zan shiga cikin ɗakin halwar tsafina domin na binciko mafita. Duk abin da ake ciki, kada ki kuskura ki fito daga cikin wannan ɗaki face ni da kaina na zo na ce ki fito. Ina tabbatar miki da cewa in dai kina cikin wannan ɗaki, babu wata masifa ko wani tsautsayi da ya isa ya same ki." Ko da gama faɗin haka sai Sarki Nashmir ya miƙe tsaye, ya juya ya fice daga cikin ɗakin da sauri, ya nufi inda ɗakin tsafinsa yake. Ya bar Gimbiya Ramlatul Siyam a zaune cikin tsananin tashin hankali da ruɗewa. Wannan shine abin da ya faru a birnin Hindu bayan Sarki Nashmir ya tura dakarunsa na farko zuwa dajin Hizrul Aswad domin su kashe su aljani Maruful Dawas. Al'amarin su aljani Maruful Dawas kuwa, bayan sun shafe rabin sa'a a kwance suna hutawa, sai aljani Maruful Dawas ya karanta waɗansu da lazaman tsafi. Nan take wata irin murtuƙaƙƙiyar sarƙar tsafi ta fito daga cikin ƙarƙashin ƙasa, ta lale hannayensa, ƙafafunsa da fuka-fukansa, sannan ta ɗaure shi tamau yadda ko motsi ba zai iya ba. A sannan ne ya dubi Rahila da Sarki Lafaru ya ce, "Ku zo ku gyara mini kariyar ƙasusuwan fuskata." Ko haka sai Rahila ta dubi Sarki Lafaru ta ce, "Je ka karyo mini dogayen itatuwa kamar guda bakwai masu ɗan ƙwari." Nan take Lafaru ya tafi domin cika wannan umarni. Ko da ya hau kan wata bishiya ya fara karyo itatuwan, sai takaici ya kama shi saboda ya tuna cewa shi fa sarki ne mai cikakken iko wanda duniya take tsoro, amma yau gashi mace tana sa shi aiki, tana ba shi umarni, yana bin umarnin cikin rawar jiki. Nan dai ya hanzarta ya je ya kai wa Rahila waɗannan itatuwan. Tana karɓar itatuwan sai ta hau kan ƙirjin aljani Marfuldawas ta zauna, kai ka ce a kan wani ƙaton tsauni take. Take ta umarci Marfuldawas da ya buɗe bakinsa. Ba tare da gardamar komai ba kuwa, ya wangame bakin nasa mai faɗi tamkar rijiyar mutanen da. Rahila ta zura hannayenta a cikin bakin. Ta fara gyarawa tana ɗaure su da itatuwa, sai Marfuldawas ya fara kwarara uban ihu sakamakon tsananin zafi da zugi. Ihu nasa ya haddasa wanzuwar iska mai ƙarfi a cikin dajin wacce ta rinka zubar da bishiyoyi ƙasa. Hakan bai sa ta tausaya wa Marfuldawas ba, sai ta ci gaba da aikinta har ta kammala.
Saboda tsananin azabar da Marfuldawas ya ji, sai da hawayen wuya ya zubo masa. Bayan Rahila ta gama gyara wa Marfuldawas karayar ƙasusuwan fuskarsa ne, suka buɗe jakar guzurinsu, ita da Sarki Lafaru suka fiddo da abinci suka ci. Shi ko Marfuldawas sai ya gangara zuwa cikin wata ƙatuwar ƙorama, ya kafa bakinsa ya kama shan ruwa, sai da ya sha ruwa mai yawan gaske wanda adadinsa ya kai duro 25, sannan ya fito daga cikin ƙoramar ya koma wajen su Rahila ya kishingiɗa, suka fara hira. Ina Marfuldawas ya dubi Rahila ya ce, "Yake wannan 'yar sarki, me yasa na ga kamar kina cikin damuwa ne, kin kasa sakin jikinki ki ci abinci sosai?" Kwarje wannan batu sai Rahila ta yi ajiye zuciya, sannan ta ce, "Ya kai jarumin jarumai, kai sani cewa ba komai ne yasa kaga ina cikin wannan hali ba face abubuwa biyu da suka dame ni. Abu na farko shine hankalina a tashe ke bisa ganin irin mummunan yaƙin da muka yi da dakarun Sarki Nashmir, wanda da ƙyar muka tsira da rayuwarmu. Tabbas na san cewa har yanzu fa ba tsira muka yi ba, kuma a koyaushe za mu iya ganin waɗansu mugayen dakarunsa. Saboda haka ni yanzu ina ganin cewa zaman mu ma a nan yana da haɗarin gaske. Ko dai mu nemi wajen ɓuya ko kuma mu tashi mu ci gaba da tafiyarmu, in ya so mu yi jinyar jikin namu akan hanya. Abu na biyu da yake damuna shine yawan tunowa da sauran abokan tafiyarmu waɗanda muka baro a can kogon Darul Ikisina. Hakika ina matuƙar tausaya musu, musamman idan na tuno da irin tsananin wayar da muka sha tare da su da yadda wasunsu suka rasa masoyansu. Yanzu gashi mun bar su a cikin kogon na Darul Ikisina, kuma babu yadda za a yi su iya fitowa. Yanzu shikenan duk burinsu ya yanke kenan, sun halaka bisa wannan tafarki." Ko da Rahila ta zo nan a zancenta sai ta fashe da matsanancin kuka, al'amarin da ya karya zuciyar aljani Murfuldawas da Sarki Lafaru kenan, su ma suka kama zubar da hawaye saboda tausayi. Tsawon 'yan daƙiƙu ɗayansu bai ce uffan ba. Daga can sai Murfuldawas ya dubi Rahila ya ce, "Yake wannan 'yar sarki, hakika kin zo da shawara mai kyau. Bai kamata mu ci gaba da zama a nan ba, domin masu iya magana sun ce zama waje ɗaya tsautsayi ne in ji kifi. Yana da kyau mu nemi maɓuya inda za mu yi jinyar jikinmu, domin ina tabbatar muku da cewa ni kaina ba zan iya ci gaba da tafiya ba mai tsawon ko da rabin sa'a a cikin wannan hali da nake ciki. Batun abokan tafiyar ku kuwa da muka baro su a can kogon Darul Ikisina, ni kaina na yi matuƙar baƙin ciki bisa halin da suka kasance, kuma zan so a ce sun kuɓuta sun fito daga kogon a raye, amma maganar gaskiya abu ne mai matuƙar wuya. Na yi muku alƙawari idan har muka sami nasarar shiga fadar Sarki Nashmir muka ɗauko Gimbiya Ramlatusiya, lallai sai mun biya ta tsibirin Darul Ikisina mu gani ko abokan tafiyar taku sun fito." Ko da Rahila da Lafaru suka ji wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe su, suka ji ƙaunar aljani Murfuldawas ta ƙaru ainun a cikin zuciyarsu. Duk su biyun sai suka faɗa kansa suka rungume shi suna masu yi masa godiya. Murfuldawas ya ce, "Yanzu sai mu tashi mu tafi neman inda za mu ɓuya a cikin wannan daji domin mai jinyar kanmu." Kafin ɗaya daga cikin su Rahila ya ce wani abu, sai Murfuldawas ya sure su su biyun ya aza su a gadon bayansa, sannan ya yunƙura da ƙyar cikin matuƙar ƙarfin hali ya tashi sama ya kama yawo a cikin dajin yana neman inda za su ɓuya. Bai daɗe da fara shawagi a sama ba kuwa sai ya hango wani ƙaton tsauni mai yawan ƙofofin kogo. Kai tsaye Marfuldawas ya durfafi wannan tsauni ya dira a cikin ƙofar kogo guda. Dararsa ke da wuya sai ya yi tsafi, wutar ice ta bayyana akan hannayensa su uku. A sannan ne Rahila da Lafaru suka sabo daga kansa suka tsaya suna kallonsa kawai. Murfuldawas ya dube su ya ce, "Ku zo mu duba ko ina a cikin dukkan kogon da ke kan wannan tsauni domin mu tabbatar da lafiyar tsaunin." Ba tare da gardamar komai ba kuwa su Rahila suka amince da wannan shawara. Sai da suka shafe sa'a 3 cur suna ta shiga da fice a cikin ramukan da ke kan tsaunin, amma ba su ga halitta guda ɗaya ba a ciki, ko da kuwa ƙwaro ko tsuntsu. Abin da ya fi ɗaure musu kai shine duk ramin da suka shiga sai su ga ya ɓulle zuwa cikin wani. Sannan sun ga waɗansu irin manya-manyan tukwane irin na mutanen farko a cikin kogon, gami da gidajen itatuwa da shimfiɗu na fatun dabbobi iri-iri. Wata fatar ma ba su taɓa ganin irinta ba, kuma dukkan waɗannan abubuwa sun yi ƙura matuƙa, kuma yana ta lulluɓe su, alamar cewa an shafe shekaru masu yawa ba a yi amfani da su ba. Ko daga nan wannan al'amari sai aljani Murfuldawas ya ajiye zuciya ya ce, "Tabbas akwai maridan da suka yi rayuwa a cikin wannan kogo shekaru aru-aru da suka shuɗe."
Kwarjin wannan batu sai Sarki Lafaru ya yi sauri ya goge yanar da ke kan wani gadon ice, sannan ya yaye shimfiɗar da ke kansa. Sai suka yi arba da wani ƙaton ƙwarangwal na wani maridi. Hatta aljani Marfuldawas sai da ya firgita da ya ga wannan ƙwarangwal, domin iya tsawon rayuwarsa a duniya bai taɓa ganin halitta mai girma kamar sa ba, don shi kansa ya fi shi tsawo a tsaye sau huɗu. Sarki Lafaru ya zara takwabinsa ya ƙwanƙwashi ƙashin ƙwarangwal ɗin kawai, sai ya jinjina kai ya ce, "Wannan ƙwarangwal ɗin ya fi shekaru 3000 da mutuwa a cikin wannan kogo." Cikin mamaki Rahila ta dubi Sarki Lafaru ta ce, "Kai kuwa yaya aka yi ka san wannan ilimi?" Lafaru ya yi murmushi ya ce, "Ai lokacin da nake da ƙarfin sihirin tsafi na, na yi bincike matuƙa a wannan fanni na sanin daɗewar abu a duniya, don haka na sami ilimi mai yawa akan hakan." Gama faɗin hakan ke da wuya sai aljani Marfuldawas ya ɗauki gawar wannan ƙwarangwal daga kan gadon icen ya yi jifa da ita zuwa jikin bangon dutse ta rugurguje, sannan ya sake kaɗe ƙurar da ke fatar buzun da aka shimfiɗa. Ya kwanta akan gadon yana mai cewa, "Ni kam na sami wajen kwanciyata, kuma sai ku nemi naku. Lallai a cikin wannan kogo za mu yi jinyar mu tsawon mako 2. Hankalina ya kwanta da wannan kogo, domin ko wani mugun abu ne ya zo mana, in dai muna cikin nan zai yi wuya ya iya hallaka mu cikin sauri." Gama hakan ke da wuya sai aljani Marfuldawas ya rufe idanunsa, nan take barci ya ɗauke shi sakamakon tsananin wahalar da ya sha a baƙin gumurzun da ya yi da aljani Sharkamuza. Kash, rashin sani ya fi dare duhu. Inda aljani Marfuldawas ya san abin da zai faru, da bai kwanta a kan wannan gadon ice har barci ya ɗauke shi ba. Domin kuwa yin barcinsa ke da wuya aljani Barkul Masnur ya sauka a dajin ɗauke da Sadauki Najuwar, suka duro daidai inda aka yi wannan baƙin gumurzu tsakanin su aljani Sharkamuza da su aljani Marfuldawas. Ai kuwa suna dira suka yi arba da gawar aljani Sharkamuza. Kuda suka ga irin kisan da aka yi masa, wato suka ga zururun rami ta cikin idonsa guda har bayan ƙeyarsa, sai suka cika da mamaki kuma zuciyarsu ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Nan take aljani Barukul Masnur ya shaƙi numfashi, sannan ya dubi Sadauki Najuwar ya ce, "Ya shugabana, na ji ƙamshin bil'adama guda biyu a cikin wannan daji da kuma ƙamshin aljani ɗan uwana guda ɗaya." Kwarjin haka sai Sadauki Najuwar ya yi murmushin mugunta ya ce, "Abin da nake so da kai shine ka tashi sama can ƙololuwa ka rinka kaɗa fuka-fukanka a hankali yadda ba za a ji motsinka ba har mu gano inda su Marfuldawas suke. Sai dai kawai mu yi musu mamayar bazato." Aljani Barkul Masnur ya yi dariya ya ce, "Hakika ka zo da shawara mai kyau, ya shugabana." Gama faɗin hakan ke da wuya Barkul Masnur ya buɗe fuka-fukansa ya yi sama yana mai daɗa buɗe ƙofofin hancinsa domin ya jiyo ƙamshin so Maruful Dawas ya gano a inda suke. A cikin kogon dutse kuwa, lokacin da Rahila da Sarki Lafaru suka ga aljani Maruful Dawas ya kama barci har da yin munshari mai nauyi, sai su ma su Rahila suka sami wuri suka kishingida domin su huta sosai, kasancewar har sannan raunukan jikinsu na damun su da zogi. Ko da kishingidar tasu sai Rahila ta ƙora wa Sarki Lafaru idanu tana mai murmushi kawai. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan, ya dube ta ce, "Ya ke matata ta gobe, ina dalilin wannan murmushi da kike yi a gare ni?" Ko da jin wannan tambaya sai Rahila ta sake murmushi ta ce, "Ba komai ne ya sa ka ga ina yi maka murmushi ba face ina ayyanawa a raina cewa gashi mun yi aure har mun sami kwanciyar hankali." Da ji haka sai Lafaru ya gyaɗa kai cikin alamun kariyar zuciya, ya buɗi baki don ya ce wani abu, sai kawai suka ji wani abu mai tsananin nauyi ya faɗo kan tsaunin da suke ciki. Take saman tsaunin ya rugurguje ya rubto ciki. Aljani Marfuldawas ya farka cikin tsananin razana, amma kafin ya yi wani yunƙuri sai ji an yi masa muguwar damƙa, an bankar hannayensa da ƙafafunsa ta baya da ƙarfin tsiya. Ya ji kamar za a kakkarya shi, don haka sai ya kwarara uban ihu sakamakon tsananin zafi da zogin da yake ji. Ya yi iya ƙoƙarinsa ya kubce, amma sai ya kasa. Ba wani bane ya yi wa Marfuldawas wannan muguwar damƙa ba face aljani Barukul Masnur, hadimin jarumi Najuwar. Hakika masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce gaba da gabanta aljani ya taka wuta. Duk irin gagarumin ƙarfin da aljani Maruful Dawas ke da shi sai ya zamo na banza sakamakon Barukul Masnur ya ninka shi sau uku a ƙarfin damtse. Ko da Rahila ta ga abin da ya faru ga aljani Maruful Dawas sai ta miƙe zumbur ta zara takobinta, shi kuwa Sarki Lafaru ko motsawa ma ya kasa saboda tsananin firgita da yi, bare Ya yi yunƙurin zara makami. Kawai sai suka ga Sadauki Najuwar ya faɗo gabansu ta cikin saman tsaunin inda aljani Barkul Masnur ya faso. Najuwar ya dira a gaban Rahila yana mai murmushin mugunta. A lokacin da ita kuma jikinta ya kama karkarwa. Sadauki Najuwar ya dube ta ya bushe da mahaukaciyar dariya. Bayan ya ƙare mata kallo sama da ƙasa sai ya ce, "Yanzu ke a haka kike tunanin za ki iya yaƙata? Ki dubi jikinki fa ki gani, kina da manyan raunuka har guda uku kuma ɗanyu. Ke ni abin kunya ne ma a ce na yi faɗa da ke, domin sai dai na ci zalinki kawai. Duba ba ki ga halin da abokin tafiyar taku ke ciki. A haka kuke sa ran cewa za ku iya shiga fadar mai gidanmu ku sace ‘yarsa, ku samo yawon baccinsa? Shi kansa Marfuldawas ɗin da kuka dogara da shi, dubi yadda ya zamo tamkar ɗan tsako a hannun shirwa. Ina tabbatar miki da cewa wannan aljani da ya bankara Marfuldawas yanzu akwai irinsa sama da guda 100,000 a cikin fadar shugabana. Yaya za ku yi da su?" Kwarjin wannan batu sai Rahila ta dubi Sadauki Najuwar cikin ƙarfin hali da taurin zuciya ta ce, "Wannan kuma matsalar mu ce ba taka ba, ka bai wa aljaninka umarnin ya saki Marfuldawas ko na afka muku na kawar da ku." Da ji haka sai Sadauki Najuwar ya sake bushewa da dariyar mugunta a karo na biyu ya ce, "Ai sai ki jarraba mu gani." Kafin ya gama rufe bakinsa tunar Rahila ta dako tsalle sama daga inda take tsaye ta kai masa wawan sara a wuya. Ko gocewa bai yi ba ya tsaya cak a inda yake, ko da takobin Rahila ta sari wuyan Sadauki Najuwar sai nan take ta narke ta zama ruwa, kuma ruwan ya ɗige ƙasa ya zama na cewa ƙotar takwabin ce kaɗai ta yi saura a hannunta. Kawai sai Rahila ta yi jifa da ƙotar takwabin sannan ta gyara tsayuwarta tana mai dunƙul hannayenta biyu alamar tana son su gwada 'yar ƙashi. Sadauki Najuwar ya yi murmushi ya fito ta da hannu. Nan take Rahila ta afkawa Najuwar ta hau bugunsa da naushinsa da hannu da ƙafa. Wannan karon ma Najuwar bai kauce wa harin nata ba. Duk sa da Rahila ta naushi jikin Najuwar sai ta ji kamar ƙarfe ta nausa. Ba shiri ta ja da baya tana yarfe hannayenta domin ji ta yi kamar yatsunta sun kakare. Kafin ta sake yin wani yunƙuri sai ta ga Najuwar tsullum a gabanta ya gabza mata naushi a fuska. Nan take ta sulale ƙasa sumammiya. Ko da Lafaru ya ga abin da ya faru ga Rahila sai ya razana ainun, gaba ɗayan jikinsa ya kama karkarwa, bai san sa'ad da ya saki guntun fitsari ba a wando saboda tsananin razana. Har zuwa wannan lokaci aljani Marfuldawas ya kasa ƙwatar kansa daga hannun aljani Barukul Masnur, sai wutsil-wutsil yake kamar ɓera a bakin mage. Sadauki Najuwar ya sake tuntsurewa da dariya a karo na uku sannan ya dubi Barukul Masnur ya ce, "Saki Marfuldawas na fafata da shi, ina son na ga iyakar jarumtakarsa." Da ji wannan umarni sai Barukul Masnur ya yi jifa da Marfuldawas a ƙas tamkar an yadda jiƙaƙƙen tsumma. Cikin taurin rai Marfuldawas ya miƙe tsaye zumbur, ya zare sihirtacciyar takwabinsa ya ce, "Tabbas zan nuna maka cewa ni jarumi ne wanda baya gudu kuma baya shakkar abokin gaba komai jarumtakarsa da ƙarfin sihirinsa." Najuwar ya yi murmushi ya ce, "Da kyau, haka nake son na ji kalaman yadda da kai daga bakin jarumin ƙwarai." Gama faɗa hakan ke da wuya sai shi ma Najuwar ya zara tasa sihirtacciyar takwabin ya fuskanci Marfuldawas, suka tsaya suna kallon kallo a lokacin da takwabin Marfuldawas ke fitar da wani irin farin haske, ita kuma takwabin Najuwar tana fitar da jan haske. Kwatsam sai suka rugunsume da azababben yaƙi. Aljani Barkul Masnur da Sarki Lafaru da Najif suka zama 'yan kallo. Ita kuwa Gimbiyar Hila har a sannan ba ta farfaɗo ba. Najuwar da Marfuldawas suka rinka kai wa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta. Duk sa'ad da takubban nasu suka haɗu sai ka ji an tsala tsawa mai firgitarwa kuma tartsatsin wuta da hayaƙi na tashi. Ai kuwa suna fara gumurzu Marfuldawas ya raina kansa domin da ƙyar yake iya kare harin Najuwar saboda ji yake kamar dutse mai nauyi ake maka masa akan takwabinsa. Da suka ƙara nutsawa a cikin gumurzun sai ya zama cewa sun tashi hankalin tsaunin gaba ɗaya domin duk wanda aka kai wa hari ya goce. Da zarar an sari dutsen kogon sai ka ga dutsen ya zaftare yana rugurgujewa. Babban abin da ya fi dugunzuma hankalin aljani Marfuldawas shine kaifi da tsini baya tasiri a jikin Sadauki Najuwar, amma tunin Najuwar ya yi ma Marfuldawas kyawawan yanka guda biyu, ɗaya a ƙirjinsa ɗaya kuma a kan ƙwaurin ƙafarsa ta hagu. Raunin ƙafar ya yi zurfi, jini na ta zuba har ta kai cewa yana ɗingishi da jan ƙafar, amma saboda naci da juriya Bai fasa ci gaba da yaƙin ba a haka. Lokacin da aljani Marfuldawas ya fahimci cewa in dai suka ci gaba da yaƙin a haka, tabbas Najuwar zai sami nasarar hallaka shi a cikin ƙanƙanin lokaci, sai ya fara tunanin dabarar da ya kamata ya yi. Nan take kuwa dabarar ta faɗo masa. Ya sauya yanayin faɗan, ya fara guje-guje. Nan fa suka kasa tsere suna ratsawa da azababben gudu ta cikin ramukan da ke kan tsaunin. Al'amarin da ya matuƙar baiwa aljani Murfuldawas mamaki kenan, bisa ganin yadda bil'adama ke da tsananin ƙarfin gudu kamar yadda shi ma yake da azababben gudu a matsayinsa na aljani. Aljanin ma wanda babu mai ƙarfin gudunsa a cikin dukkanin al'ummar aljanun duniya. Amma da ya tuna cewa aikin sihiri ne, sai hankalinsa ya dawo jikinsa, ya ƙara zage damtse a cikin tseren gudun da suke yi. Wani lokacin idan ya ɓace wa Najuwar, sai kuma ya dawo masa cikin shan mata, yana mai kai masa wawan sara, amma duk da hakan ya kasa samun nasarar ko da lakutar jikinsa. Haka dai suka ci gaba da yaƙin ɓuya har izuwa tsawon lokaci, ba su ƙara yin gaba da gaba ba. Ko da Sadauki Najuwar ya ga aljani Marfuldawas ya fara wahalar da shi har ma yana haki, sai fusata ya tsaya cak a waje ɗaya, kuma ya mayar da takwabinsa cikin kufe, ya zauna a ƙasa dirshan, ya harɗe ƙafafunsa yana mai runtse idanunsa. Ashe Marfuldawas ya maƙale a saman jikin rufin tsaunin, yana ganin duk abin da yake yi. Cikin shan mata Marfuldawas ya bayyana tsulum a gaban Sadauki Najuwar, ya kai masa wawan sara da nufin ya raba kansa gida biyu. Caraf sai Sadauki Najuwar ya riƙe takwabin Marfuldawas da hannu ɗaya, amma sai takwabin ta sara hannun nasa, jini ya yi tartsuwa, yana mai kwarara uban ihu sakamakon mugun zafi da ya ji. Amma duk da haka bai saki takwabin ba, sai ya shaƙi wuyan aljani Marfuldawas, ya jijjiga shi a sama, sannan ya fyaɗa shi da ƙasa, ya kuma take wuyansa da ƙafa ɗaya. Sai gashi aljani Marfuldawas ya soma kakarin mutuwa. Sada Sarki Rafaru ya ga wannan abu da Sadauki Najuwar ya yi wa aljani Marfuldawas, ya kusa mutuwa, sai ya ɗauke ƙafarsa daga kan wuyan Marfuldawas, sannan ya nuna shi da hannun hagu. Take wata irin sarƙar tsafi mai ɗauke da wuta ta kanannaɗa Marfuldawas, tana ƙona shi, yana rusa ihu kamar ransa zai fita. A lokacin ne aljani Barkul Masnur ya fashe da dariyar mugunta saboda jin daɗin ganin azabar da ake yi wa Marfuldawas. Ba zato ba tsammani sai Najuwar ya sake nuna Marfuldawas da hannu, sarƙar sihirin mai ƙona shi sai ta ɓace ɓat. Ko daga nan haka sai aljani Bakurul Masnur ya dubi Sadauki Najuwar cikin mamaki da fishi ya ce, "Saboda me za ka ƙi ƙarasa kashe shi, alhalin abin da ya kawo mu kenan?" Yayin da Sadauki Najuwar ya ji wannan tambaya, sai ya bushe da dariya, a lokaci guda kuma ya murtuƙe fuska ya ce, "Ba zan kashe shi ba saboda zai yi mini gagarumin amfani." Ko da jin haka sai Barukul Masnur ya fusata ainihin ya ce, "Idan ba za ka kashe shi ba, ni ka bani wuri na kashe shi, don kada ka sa fisin sarki ya tabbata a kanmu." Kafin Barkul Masnur ya gama rufe bakinsa, tuni Najuwar ya daka masa tsawa, sannan ya ce, "Ya kai Barkul Masnur, kai san cewa daga yanzu ka daina bin umarnin Sarki Nashmir, sai dai ka bi umarnina a matsayina na wanda zai hau karagar Sarki Nashmir nan da cikar ƙanƙanin lokaci." Yanda aljani Barukul Masnur ya ji wannan batu, sai ya cika da tsananin mamaki, ya sake buɗar baki zai ce wani abu, sai Najuwar ya tara numfashin sai ce, "Ka bi umarnina ko kuma kai ma yanzu nan na kashe ka. Ka sani cewa yau shekara 35 kenan ina jiran zuwan wannan rana, gashi kuma ta zo, don haka babu wani mahaluki da ya isa ya hana ni amfanar ta." A daidai wannan lokaci ne Rahila ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi. Ko da ta buɗe idanu, ta ga aljani Marfuldawas kwance magashiyan a gefe ɗaya, duk jikinsa ya cika da ƙunar wuta. Sai zuciyarta ta karaya, ta tabbatar da cewa dukkan burinsu ya yanke. Kawai sai ta ƙorawa Sadauki Najuwar idanu, tana mai jira kawai ya zo ya ƙarasa kashe ta. Ba zato ba tsammani sai ta ga Sadauki Najuwar ya dube ta, ya yi murmushi, sannan ya dubi aljani Marfuldawas wanda ke numfashi sama-sama, ya ce da shi, "Ya kai jarumin jarumai, kai sani cewa akan hanyata ta zuwa nan inda kuke, na yi bincike, na gano cewa kana da sa'a, kuma duk bala'in da za a yi ba za ka mutu ba, kuma kai kaɗai ne za ka iya samun nasarar sace Gimbiya Ramlatul Siyam daga cikin fadar mai gidana Sarki Nashmir. Bisa wannan dalili ne na yanke shawarar ba zan kashe ka ba. Ina so ku sani cewa a duniya ba ni da wani buri wanda ya fi na mallaki karagar Sarki Nashmir. Saboda haka yanzu ina son ni da ku mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu yaƙi Sarki Nashmir, mu kawar da shi. Kun ga ni zan sami karagata, ku kuma za ku sami Ramlatul Siyam." Batun yawon barcin Sarki Nashmir kuwa Tuntuni na daɗe da mallakarsa, bari na nuna muku zahiri. Nan take Sadauki Najuwar ya zuwar hannu a cikin aljihun wandonsa, ya ɗauko wata 'yar mitsitsiyar kwalba, ya nuna wa Maruful Dawas da Rahila. Ko daga wannan kwalba sai aljani Maruful Dawas ya ce, "Ya za a yi mu tabbatar cewa abin da ke cikin wannan kwalba yawun barcin mai gidanka ne?" Najuwar ya bushe da dariya ya ce, "Babu yadda za a yi ku iya tabbatar da hakan face kun je da kwalbar zuwa gidan tarihi na birnin Kisra. Kun tona ƙasa kun bine ta. Kuna yin hakan za ku ga mashin Galilul Haras ya bayyana a cikin gidan tarihin. Idan kun amince da buƙatata, sai mu zauna a nan cikin wannan tsauni har ku gama jinyar jikinku tsawon kwanakin da ya dace. Sannan mu yi shiri mu je a yi yaƙin ƙarshe tsakaninmu da Sarki Nashmir domin burina da naku ya cika." Lokacin da Sadauki Najuwar ya zo nan a zancensa, sai Marful Dawas, Rahila, Sarki Lafaru da Najib suka hau kallon junansu suka kasa cewa komai. Daga can sai Marful Dawas ya fito Rahila da Lafaru suka zo wajensa suka yi kuskus. Sannan Lafaru ya dubi Sadauki Najuwar ya ce, "Mun amince za mu haɗa kai domin buƙatar mu da taka ta biya." Da jin haka sai Sadauki Najuwar ya bushe da dariyar farin ciki ya ce, "Tabbas kun yi dabara mai kyau domin sai da ɗan gari akan ci gari." Wannan shine abin da ya faru tsakanin Sadauki Najuwar da su aljani Marful Dawas bayan sun kece raini, kowa ya san matsayinsa a fagen jarumtaka da ƙarfin sihiri. A can kogon Darul Ikisina kuwa, lokacin da iskar bakin wannan ƙaramin yaro ta sumar da Imran ya baje a ƙas wanwar kamar ya zama gawa, sai yaron ya cika da tsananin farin ciki. Nan take shi ma ya rikiɗe zuwa ainihin siffarsa ta aljanu mai matuƙar muni da ban tsoro. Kawai sai ya durfafi kansu Haiman da ke kwance da nufin ya dasa musu wawa ya cinye su. A daidai wannan lokaci ne Lumaira da mahaifiyar Imran suka farfado daga suman da suka yi. Aikuwa suna yin arba da wannan mummunan aljani. Sai suka ɗemauce suka kama kwale ihu. Saura bai fita ku biyu ba tsakaninsu da aljanin. Suka ga an doki aljanin ya yi sama ya maku da jikin bango ya faɗo ƙasa. Suna ɗaga kawunansu sama sai suka ga ashe Sharan, Zarina, Shadira da Najib ne suka kawo ɗauki. Mummunan aljanin na ganin su Sharan sai ya miƙe tsaye ya kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa ya afka musu, aka ragunsume da azababben yaƙi mai tsanani tsakaninsa da su. Sai da aka shafe sa'a 9 ana baƙin gumurzu tsakanin mummunan aljanin da su Sharan, ya zama na cewa duk su ukun aljanin ya yi fata-fata da jikinsu, sun sami raunuka da yawa har jiri na ɗibar su suna faɗuwa. Da ƙyar da sunan goshi ɗaya daga cikinsu ya sami nasarar saran aljanin a tsakiyar kansa bisa tsautsayi. Nan take aljanin ya yanke jiki ya faɗi ƙasa matacce. Faɗuwarsu ke da wuya sai su ma su Sharan suka yanke jiki suka baje a ƙas cikin mugun hali kamar ba za su yi rai ba. A sannan ne Lumaira makauniya ta fara rarrafe tana shashafa mutanen da ke kwance a ƙas tana neman mijinta Haiman. Ita kuma mahaifiyar Imran da ta kasance gurguwa sai ita ma ta tafi zuwa inda Imran ke kwance cikin rarrafe tana kuka. Ko da ta iso gare shi ta dube shi ta ga ko motsi baya yi, sai hankalinta ya dugunzuma. Ta rinka jijjiga shi tana mai cewa, "Tashi zaune ya kai ɗana, ai baka gaya mini cewa zaka mutu ba, ya za a yi ka tafi ka bar ni a cikin wannan duniya?" Haka dai ta yi ta sambatu irin na waɗanda suka sami matsala a cikin ƙwaƙwalwarsu. Wani lokaci ne Lumaira ta iso kan mijinta Haiman, ai kuwa tana shafa fuskarsa sai ta shaida shi, don haka sai ta ɗago shi zaune, ta rungume shi, ta fashe da kuka, ita ma ta kama sambatu. Haka dai Lumaira da mahaifiyar Imran suka kasance a cikin halin kuka da baƙin ciki har tsawon rabin sa'a, amma su Sharan ba su farfaɗo ba. Kwatsam ba zato ba tsammani sai mahaifiyar Imran ta ji ɗanta ya ja dogon numfashi. Nan take ta cika da tsananin farin ciki, ta daɗa ƙanƙame shi a ƙirjinta, ta fara sabon kuka na murna. Ita kuwa Lumaira da ta tabbatar da cewa mijinta Haiman ya mutu, sai ta saki gawarsa, ta lalubi wuƙa a jikinsa, ta ɗaga sama za ta caka a cikinta, sai ta ji wuf an riƙe hannunta. Ba wani bane ya riƙe hannunta face Gimbiya Zarina. Zarina da Lumaira suka sake fashewa da kuka tare. Zarina na cewa, "Idan babu ke babu mijinki, wane ne zai bayar da labarin wannan baƙar wuya da muka sha a ƙasar ku?" Nan dai kowa ya farfaɗo daga suman da ya yi, aka shiga ɗinke raunuka da sa magani. Ita ko Lumaira sai ta sake rungume gawar mijinta Haiman ta ci gaba da kuka. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin kowa kenan. Aka kamu da tsananin tausayin Lumaira. Lokacin da Imran ya dawo cikin hayyacinsa sosai, ya yi arba da mahaifiyarsa zaune a gabansa, ta ƙura masa idanu tana zubar da hawayen farin ciki.
Sai rungume ta ya bushe da dariyar murna, yana mai cewa, "Ya ke Umina, ki sani cewa babu wani bala'i ko wata masifa da ta isa ta raba ɗa da mahaifi. Tun a baya na gaya miki cewa na ji a jikina ba zan mutu ba, kuma ke ma ba za ki mutu ba. Komai daɗewa sai mun koma gida a raye, sai dai mun yi tafiyar banza, mun sha wahalar banza, tunda babu biyan buƙata." Ko da Imran ya zo nan a zancensa, sai ya fashe da kukan baƙin ciki. Gaba ɗayan sauran abokan tafiyar ma sai suka fashe da matsanancin kuka, aka rasa wanda zai rarrashi wani. Sai da suka jima a jikin wannan gida suna kuka da baƙin ciki sannan suka fita daga cikinsa. A nan aka bar gawar jarumi Haiman, kuma da ƙyar aka ɓamɓara Lumaira daga kan gawar, tana ta ihu da kuka. Komai rashin imanin mutum, idan ya ga yadda Lumaira ta rinka wannan kuka bisa rabuwa da mijinta, dole ne tausayinta ya kama shi, shi ma ya yi kuka. Bayan su Sharan sun fito daga cikin wannan gida, sai suka zazzauna a gaban gidajen bakwai, kowa ya yi shiru da tagumi har zuwa tsawon rabin sa'a, ɗayansu bai ce uffan ba. Daga can sai Sharan ya dubi Shadira, Zarina, Lumaira da mahaifiyar Imran da Najib ya ce, "Ya ku abokan tafiya, ku tuna cewa da can mu 11 ne a cikin wannan tafiya. Dokina shine cikon na 12, Najib kuma shine cikon na 13, ka manta. Amma yanzu gashi saura mu shida kacal a cikin wannan kogo na Darul Ikisina. Ban taɓa zaton zan rayu ba na kawo yanzu. Ni kaɗai ne namijin da ya rage mai sauran kuzari, tunda ga Imran ma ya sami manyan raunuka a jikinsa waɗanda sai ya daɗe yana jinyarsu kafin ya warke, ya samu ƙarfin da zai iya ci gaba da gwagwarmaya. Yanzu menene shawarar ku? Shin za mu ci gaba da neman ruwan albarka ne a cikin wannan kogo, ko kuwa za mu zauna mu ci gaba da rayuwa har izuwa sa'ad da wata masifar za ta afko mana ta hallaka mu?" Lokacin da Sharan ya zo nan a zancensa, sai Shadira ta ɗago kai ta dube shi ta ce, "Yanzu menene amfanin ruwan albarka a wajena da wajen Lumaira? Na rasa ɗan uwana Masnur, wanda ruwan albarka zai yi wa magani. Lumaira ta rasa mijinta wanda take da burin ta ga kalar fuskarsa bayan ta warke daga cutar makanta. Yanzu ma idan ta warke ɗin, ai babu wanda idonta za su gani ta ji daɗi sama da masoyinta Haiman." Ko da jin wannan batu, sai tausayi ya sake turnake kowa, aka ci gaba da zubar da hawaye, kowa ya sake yin shiru har zuwa lokaci mai ɗan tsawo. Sannan Imran ya ce, "Ni ina ganin cewa mu ci gaba da zama a nan wajen kawai har izuwa sa'ad da za mu gama jinyar jikinmu, domin akwai alamun cewa babu abin da zai same mu a nan ɗin face mun shiga ɗaya daga cikin waɗannan gidaje bakwai." Nan take kowa ya nuna amincewarsa akan wannan shawara da Imran ya kawo. Suka fara ƙoƙarin neman abincin da za su ci, tun daga komai na dangin abinci da abin sha iri-iri a kogon Darul Ikisina. Kuma wani abin mamaki shine babu abin da yake lalacewa daga cikin irin kayan. Wannan shine abin da ya faru ga su jarumi Imran a cikin kogon Darul Ikisina bayan su rage saura su shida kacal a cikin abokan tafiyarsu su 11. A can birnin Hindu kuwa, lokacin da Sarki Nashmir ya shiga ɗakin halwar tsafinsa, sai shiga bincike akan mashin Galilul Haras. Nan take ya gano abin da ya matuƙar girgiza masa hankali. Ba kuma ne ya gani ba face Boka Muzaffar riƙe da mashin Galilul Haras, zaune a cikin ɗakin tsafinsa yana gabatar da wani aiki na tsawon kwana 40, wanda da zarar ya sami nasarar kammala aikin, to fa babu yadda za a yi a iya raba shi da mashin Galilul Haras har abada. Ko da kuwa an je birnin Kisara an binne yawon barcin Sarki Nashmir ɗin. Ko da ganin wani al'amari, sai Sarki Nashmir ya ɗimauce, ya rasa abin da ya kamata ya yi. Shin zai yi shirin yaƙi ne ya tafi can inda Boka Muzaffar yake ya yaƙe shi ya raba shi da mashin Galilul Haras, ko kuwa zai tsaya ne ya ga dawowar su Sadauki Najuwar don ya tabbatar da cewa sun hallaka su aljani Marfuldawas? Nan fa Nashmir ya rasa hukuncin da ya kamata ya yanke, nan dai ya yi shiru ya faɗa kogin tunani mai zurfi har dabara ta faɗo masa. Dabarar kuwa ita ce kawai ya yi shiri ya je ya tunkari Boka Muzaffar ta kowane hali, ya hallaka shi ya ɗauko mashin Galilul Haras. Tun da dama can ya yi iyakar ƙoƙarinsa akan ya ɗauko mashin a kogon Darul Ikisina ya kasa. Tun da yanzu ga mashin ya samu a banza, ai kawai ya je ya karɓa. Ko shakka Sarki Nashmir baya yi cewar akwai wani maluki da ya isa ya shigo har cikin fadarsa ya sace ‘yarsa Gimbiya Ramlatul Siyam, saboda sanin irin tsananin yawan dakarun tsaron da ya tanada masu tsananin ƙarfin dantse da ƙarfin sihiri. Cikin gaggawa Sarki Nashmir ya katse halwar tsafinsa ya tafi zuwa turakarsa.
Ya yi gagarumar shigar yaƙi, ya ɗebi dukkanin makamansa na yaƙi gami da guraye da layu na tsafi, sannan ya hau kan wani tsuntsun tsafinsa wanda ba rai ne da shi ba, ma'ana ba tsuntsun gaske ba ne. Take tsuntsun ya tashi da shi sama, ya durfafi birnin Sarki Lafaru, inda gidan Boka Muzaffar yake a tsakiyar wani daji da ke bayan birnin. Kash, in ba don mantuwa ba da Nashmir ya gama samun nasara. Ba kuma ne ya manta ba face bincika al'amarin sarkin yaƙinsa Sadauki Nashmir. A yanzu Nashmir bai san cewa Sadauki Najwar ya haɗa kai da su aljani Marfuldawas ba domin a zo a rushe mulkinsa kuma a sace ‘'yarsa Gimbiya Ramlatul Siyam. Inda ya san wannan al'amari, da ba zai tafi neman mashin Galilul Haras ba. A can birnin Kufa kuwa, Sarki Shaddad na tafiyar da mulki cikin tsari kamar yadda ya kamata bisa umarnin mahaifiyarsa Charles, kuma mutanen gari suna jin daɗin mulkin sosai. Wata rana da safe, Charles da Shaddad na zaune a fada ana tafiyar da harkokin mulki. Kawai sai tunanin Sarki Lafaru ya faɗo wa Charles a rai. Nan take hankalinta ya dugunzuma ainin, ta yi zumbur, ta miƙe tsaye, ta fice daga fadar cikin sauri. Al'amarin da ya matuƙar baiwa kowa mamaki kenan, domin tunda ta ɗora Shaddad a kan karagar mulki ba ta taɓa fita ba ta bar shi shi kaɗai zaune a fadar sai yau. Kai tsaye Charles ta wuce zuwa cikin ɗakin halwar tsafinta, tana tafe tana mamakin yadda aka yi ma ta yi sakaki ba ta yi bincike ba bisa matsayin da su Sarki Lafaru ke ciki. Tun daga ranar da ta neme shi ta rasa, da sai ta yi binciken ta gano inda suka tafi shi da Boka Muzaffar. Lokacin da Charles ta isa cikin ɗakin tsafin, sai ta turo ƙofar ta rufe, sannan ta zauna ta duƙufa tana bincike. Nan take ta ga duk abin da ya faru ga su Sarki Lafaru a cikin waɗannan ragowar dazuzzuka na masifa da suka ratsa har suka isa cikin kogon Darul Ikisina, suka sadu da aljani Marfuldawas, kawo zuwa yaƙin su na ƙarshe da su Sadauki Najuwar. Har shi Najuwar ɗin ya haɗa kai da su bisa cewar zai taimaka musu su je su yaƙi mai gidansa Sarki Nashmir domin a sato Gimbiya Ramlatul Siyam. Ko da gama ganin wannan al'amari, sai Charles ta kwarara uban ihu cikin tsananin baƙin ciki a lokacin da hankalinta ya dugunzuma ainin, ta rasa abin da ke mata daɗi. Daga nan kuma sai ta sake yin bincike, ta ga halin da Sarki Nashmir ke ciki, cewar ya taho zuwa nan birnin Kufa domin ya riske Boka Muzaffar a gidansa don ya karɓi mashin Galilul Haras. Ko daga wannan sabon al'amari, sai Charles ta sake ɗimaucewa, ta rasa abin da ya kamata ta fara yi. Shin za ta tafi can birnin Hindu ne, ko kuwa za ta soma zuwa gidan Boka Muzaffar ne da ke kusa da ita ta yaƙe shi ta karɓo mashin Galilul Haras tun kafin Sarki Nashmir ya iso? Ai idan ta mallaki mashin Galilul Haras, ta fi ƙarfin kowa. Cikin ƙanƙanin lokaci za ta iya hallaka gaba ɗayan maƙiyanta har ma ta mallaki duniyar gaba ɗaya. Sada Charles ta gama ayyana hakan a zuciyarta, sai ta bushe da dariya, sannan ta ce, "Hakika Boka Muzaffar ba shi da wayo. Maimakon ya shiga halwar tsafi ta kwana 40 don ya yi sihirin da zai hana kowa samun damar raba shi da mashin, kamata yi ya fara zuwa ya kashe duk mutanen da ya san za su iya yunƙurin raba shi da mashin tukunna." Nan take Charles ta yanke shawarar ta fara zuwa gidan Boka Muzaffar ta raba shi da wannan mashi, sannan ta je ta hallaka su aljani Maruful Dawas, ta kama Sarki Lafaru da ƙarfin tsiya, ta zo ta kulle shi a kurkuku har sai ɗanta Shaddad ya girma ya ɗauki fansa a kansa. Ko da gama ayyana hakan, sai ta fita daga cikin ɗakin tsafin ta ruga zuwa turakarta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta yi gagarumar shigar yaƙi, ta hau doki, ta tafi zuwa dajin da gidan Boka Muzaffar yake, tana mai falfala a azababben gudu a kan dokin. Al'amarin su Sadauki Najuwar kuwa, sai da suka taya su aljani Marfuldawas zaman jinya a cikin wannan tsauni har tsawon kwana 14, sannan su aljani Marfuldawas suka warke, suka sami ƙwarin jikinsu. Nan take suka fara shirin tashi domin su tafi zuwa can fadar Sarki Nashmir. Bayan kowa ya gama kimtsawa, sai Sadauki Najuwar ya dubi aljani Barukul Masnur ya ce, "Ina mai gargaɗinka da kada ka kuskura ka kauce umarnina ko kuma ka ce za ka tona mini asiri. Saboda kaga yanzu za mu koma fada. Kana shakkar sarki, idan har kunne ya ji to gangar jiki ta tsira." Ko da gama faɗa haka, sai Najuwar ya dubi aljani Murful da ya ce, "Idan muna son mu sami nasarar rushe mulkin mai gidana mu kawar da shi, dole ne mu yi abu uku. Abu na farko, yanzu zan kama ku na ɗaure ku na kai ku wajensa a matsayin fursunoni. Na san ba zai yi gaggawar hallaka ku ba, sai dai ya sa a kulle ku a kurkuku. Mataki na biyu shine Zan shiga tunanin dabarar da zan yi na sace Gimbiya Ramlatul Siyam daga turakarta a sirrance ko a dabarance, sannan na shirya matakan hallaka dakarun tsaro na fadar yadda idan aka fara yaƙin za mu sami nasarar kawar da su duka a cikin ƙanƙanin lokaci. Shi kuwa Sarki Nashmir, ni ne zan tare shi mu fafata. In ya so muna cikin gumurzun sai ku kawo mini ɗauki, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu hallaka shi. Da zarar sauran dakarun nasa sun ga mun hallaka shi, dole ne su yi mu baya'a a gare mu, su dawo ƙarƙashin ikonmu. Sada Sadauki Najuwar ya zo nan a zancensa, sai aljani Marfuldawas ya dube shi ya ce, "Ya kai wannan sadaukin sadaukai, mun ji duk bayaninka kuma mun gamsu da shi, amma muna son mu gana a tsakaninmu, idan akwai wani ƙorafi sai mu sanar da kai." Ko da haka sai Sadauki Najuwar ya yi murmushi ce, "Ai babu komai, ina sauraron ku." Nan take Marfuldawas, Rahila da Sarki Lafaru da Najib suka koma gefe ɗaya suka fara tattaunawa, inda aljani Marfuldawas ya dube su ya ce, "To kun ji fa abin da wannan sadaukin jarumi ya zo mana da shi, anya kuwa ba kwa tunanin cewa akwai yaudara a cikin al'amarin? Ku tuna fa cewa shine sarkin yaƙin Sarki Nashmir tsawon shekaru, ta yaya kuke tsammanin cewa zai bijirewa sarkinsa a yanzu?" Ko da ji wannan batu sai Rahila da Sarki Lafaru suka yi shiru kamar ba za su ce komai ba, kuma hankalinsu ya dugunzuma. Daga can sai Rahila ta yi ajiyar zuciya, sannan ta dubi Marfuldawas ta ce, "A yanzu ba mu da wata hujja da za mu ce ba za mu yadda da wannan jarumi ba, tun da inda ya so halaka mu da tuni ya kawar da mu. Tun da ya ƙyale mu, lallai akwai ƙamshin gaskiya a cikin zukatansa. Sai dai ina shakku akan batun Gimbiya Ramlatul Siyam da ya ce shi ya san hikimar da zai ya sace ta. Ina ji a jikina cewa yana da wani shiri na musamman akan Gimbiya Ramlatul Siyam, don haka dole ne mu sa ido a kansa. Tabbas yanzu ba mu da wani zaɓi wanda ya fi mu bi umarninsa, tunda ya fi mu sanin dukkan sirrin fadar Sarki Nashmir, kuma masu iya magana sun ce da ɗan gari akan ci gari, ko kuwa a cikinku akwai mai wata shawarar daban?" Da jan haka sai aljani Marfuldawas da Lafaru suka dubi juna, sannan suka yi shiru. Rahila ta ce, "Ba mu da wata shawara wacce tafi kawai mu yi ƙundumbala mu bi umarnin Sadauki Najuwar, tunda al'amarin ya zama lalube a cikin duhu, ba san inda za a dace ba." Nan take Marfuldawas ya matsa gaban Sadauki Najuwar ya ce, "Mun amince da dukkan umarninka, sai mu tafi kawai." Ko da haka sai Najuwar ya bushe da dariyar farin ciki, nan take ya yi nuni da hannunsa zuwa ga Marfuldawas, Rahila da Sarki Lafaru da Najib. Sai wannan murtuƙeƙiyar sarƙar tsafi ta kanannaɗe su. Kai, na tuna banda ni. Sai wannan murtuƙeƙiyar sarƙar tsafi ta kanannaɗe su, su duka ta ɗaure su tamau, amma wannan karon babu wuta a jikin sarƙar. Sarauki Najuwar ya dubi aljani Barukul Masnur ya ce, "Maza ka ɗauki su aljani Murfuldawas ka ɗora su a gadon bayanka, sannan mu juya mu koma zuwa birnin Hindu." Nan take kuwa Barukul Masnur ya cika wannan umarni. Shi ma Najuwar sai ya hau kan Barukul Masnur ya zauna. Nan take Barukul Masnur ya buɗe fuka-fukansa ya tashi sama ya kama tsala a zababben gudu yana mai tunkarar birnin Hindu. Hakika inda a ce mutum na nan a lokacin da aljani Barukul Masnur ya ɗauki su aljani Murfuldawas ya tashi da su sama, dole ne ya cika da tsananin mamaki ya sallama wa Ubangiji bisa wannan iko nasa, saboda shi kansa Murfuldawas girman halittar jikinsa ta isa abin al'ajabi, domin in daga nesa mutum ya hange shi zai yi zaton ko tsauni ne, amma sai gashi aljani Barukul Masnur ya ninka shi girma sau uku. Tabbas babu wanda ya san iyakar halittun da ke wannan duniya face Allah. Hakika shine abin tsoro, abin da ya zamo mafi cancanta a bauta masa, tunda shine ya halicci kowa da komai. Tafiyar rabin sa'a kacal aljani Barukul Masnur yayi ya iso fadar Sarki Nashmir. Ko da isowarsa bakin ƙofar shiga gidan sarautar sai ya tsaya cak, sakamakon ganin masu gadin ƙofar sun ƙi buɗe musu ƙofar su shiga. Ko daga nan haka sai Sadauki Najuwar ya dubi masu gadin ya daka musu tsawa ya ce, "Me kuke jira ne ba ku buɗe mana ƙofar mun shiga ba, ko kuwa ba ku shaida mu ba ne?" Da jin wannan tambaya sai shugaban masu gadin ƙofar ya dubi Sadauki Najuwar cikin girmamawa ya risina ya ce, "Ya shugabana, kai haƙuri, muna kan umarnin sarki ne, domin da zai fita bai gaya mana cewa za ku dawo tare da fursunoni ba. Kuma ka san dokar gidan nan, babu wani baƙo da aka yarje wa shiga face da izinin sarki." Sada Sadauki Najuwar ya ji cewar sarki baya nan ya fita, sai ya cika da tsananin mamaki gami da tsananin farin ciki, saboda sanin cewa ya sami babbar dama da zai iya cika burinsa a sauƙaƙe, amma duk da haka dole ne ya bi al'amarin a sannu.
Najuwar ya dubi shugaban masu gadin ƙofar, ya sake daka masa tsawa a karo na biyu ya ce, "Shin za a aikata wani abu ne daban ba tare da izinin sarki ba? Maza ka sa a buɗe mana ƙofar, kada fishin sarki ya tabbata a kanku idan ya dawo." Ko da haka sai shugaban masu gadin ya sunkuyi da kansa ƙas ya yi shiru, kuma ya ƙi ya bayar da umarnin a buɗe ƙofar saboda ya faɗa cikin wasuwasi da fargaba. Ko daga naka sai Sadauki Najuwar ya fusata ainun, ya zara takwabinsa ya dubi shugaban masu gadin ƙofar ya ce, "Maza ka bayar da umarni a buɗe mana ƙofa, ko yanzu nan na zare maka ruhin numfashinka da dukkan jama'ar taka." Ko da haka sai jikin shugaban masu gadin ya kama kyarma, ba shiri ya dubi yaran nasa ya daka musu tsawa ya ce su yi maza su buɗe ƙofar. Nan take kuwa masu gadin suka fara ƙoƙarin buɗe ƙofar. Ita dai wannan ƙofa ta shiga fadar sarki Nashmir tsawonta ya kai kamu 3,000, haka ma faɗinta. Idan aka fara buɗe ta sai an shafe sa'a 3 ana janye ta daga sama tana shigewa cikin ƙarƙashin ƙasa. Wata murtuƙeƙiyar sarƙar ƙarfe ce guda biyu a jikin ƙofar, a dama da hagu. Kowace sarƙa guda akwai aljanu 10,000 waɗanda ke riƙe da ita. Idan za a buɗe ƙofar, aljanun da ke dama ne suke jan wannan sarƙa har sai sun shafe sa'a 3 suna janta, sannan za ta gama buɗewa ta ƙule a cikin ƙasa. Haka kuma idan za a rufe ƙofar, aljanu 10,000 da ke hagu ne za su yi ta jan sarƙar har tsawon sa'a 3, sannan ƙofar take rufewa ta tokare da saman ginin fadar. Kaurin wannan ƙofa ya kai kamu 300, kuma an yi ta ne da zallan ƙarfe lu'u-lu'u. Babu wani makami da zai iya yi wa ƙofar lahani, komai ƙarfinsa, tsininsa da nauyinsa. Sai da suna jiwar suka yi jira har tsawon sa'a 3, sannan ƙofar ta gama buɗewa, suka kunna kai zuwa cikin gidan sarautar. Da shigarsu sai aljani Murfuldawas da Rahila da Sarki Lafaru da Najib suka cika da tsananin mamaki sakamakon ganin tsananin girman gidan da kuma irin gine-ginen da ke cikinsa da kayan ƙawar da aka shirya tamkar aljannar duniya. Babu abin da ma ya fi ba su mamaki face ganin yadda aljani Barukul Masnur ya yi ta tafiya a cikin gidan sarautar, bai iso inda aka gina kurkukun gidan ba. Sai da ya shafe tafiya mai nisan gaske wacce suka yi a baya tun daga dajin Hizrul Aswad. Nan take aljani Barkul Masnur ya sauko ƙasa ya dira a bakin ƙofar kurkukun. Darasar ke da wuya sai Sadauki Najuwar ya dubi masu gadin kurkukun ya ce, "Ga fursunonin sarki, ku shigar da su ciki a kulle su har sai na dawo karɓar su." Nan take waɗansu jibga-jibgan aljanu waɗanda sun ninka aljani Barukul Masnur sau biyu a girma da kwarjini suka kama su Marfuldawas tamkar shaho ya kama ɗan tsako, suka shige da su zuwa cikin kurkukun. Aka yi ta tafiya da su har sai da aka yi doguwar tafiya ana wuce mugayen matakan tsaro, sannan aka jefa su a cikin wani ɗaki aka kulle su. Babu abin da ya firgita su aljani Murfuldawas face ganin irin tsananin tsaron kurkukun da kuma irin yanayin ginin da aka yi shi. Komai jaruntakar mahaluki da ƙarfin sihirinsa bai isa ya iya guduwa ba daga cikin kurkukun. Ko da suka garkame su aljani Murfuldawas a cikin wani ƙasaitaccen ɗaki, sai hankalinsu ya dugunzuma, domin ji suka yi kamar an jefa su a cikin rijiya gaba dubu, an rufe murfin rijiyar. Cikin tsananin takaici da nadama, Rahila ta dubi aljani Murfuldawas ta ce, "Hakika mun yi babban kuskure da muka yadda da shawarar Sarki Najuwar. Abin da na fahimta yanzu shine Sarki Nashmir baya son a kashe mu ne, so yake a kawo mu gare shi a raye. Wataƙila don ya ɗanɗana mana muguwar azaba ne kafin ya hallaka mu." Furcin wannan batu sai cikin Sarki Lafaru ya ɗori ruwa, ya firgita ainun, bai san sa'ad da ya saki fitsari a wando ba. Al'amarin da ya sa aljani Murfuldawas ya tuntsire da dariya, sannan ya daka wa Lafaru tsawa ya ce, "Kai tsohon azzalumin sarki, shin ka manta ne da irin baƙin mulkin da kai wa mutane a baya? Ai bai kamata a ce ka zamo matsoraci ba, mai gudun azaba, tunda babu irin kalar azaba da baka sa an yi wa mutane ba. Hakika a da can kai kura ne, amma yanzu wannan kurar ta zama akuya. Abin da nake so da kai shine ka kwantar da hankali, ka sani cewa mai rai baya kasa motsi. Na yi muku alkawari ba za mu tozarta ba a cikin wannan kurkuku ta kowace hali, sai na ceci rayuwarmu na fitar da mu." Sada Rahila da Sarki Lafaru suka ji wannan batu sai suka cika da tsananin mamaki. Rahila ta dubi Maruful Dawas ta ce, "Kai kuwa ta yaya za ka iya fitar da mu daga cikin wannan mugun kurkuku mai tsananin tsaro haka?" Da jin wannan tambaya sai Maruful Dawas ya yi murmushi ce, "Ku zuba ido kawai ku sha kallo."
Ni ne fa jarumi mai sa'a da rabo wanda komai rintsi da tsanani sai ya fita daga cikin kowane bala'i. Idan kuka yi la'akari da abubuwan da suka faru a gare mu a baya, za ku gane cewa sa'ata ita ce ta kai mu ga kawowa yanzu. Wani shine abin da ya faru ga su aljani Murfuldawas bayan an kawo su fadar Sarki Nashmir a matsayin fursunoni. Al'amarin su Sadauki Najuwar kuwa, lokacin da ya ga an shigar da su aljani Murfuldawas cikin kurkuku an je an kulle su, sai tafi cikin tsananin farin ciki bisa ganin cewa duk abubuwan da ya tsara don cika burin rayuwarsa suna tafiya daidai. Babu abin da ma ya ƙara ƙarfafa masa gwiwa face da ya zo ya tarar da cewar Sarki Nashmir baya nan. Abin da ya faɗo masa a rai shine dole ne yanzu ya je ya yi bincike domin ya gano inda Sarki Nashmir ya tafi da kuma lokacin da zai dawo, domin ya yi sauri ya gama kammala dukkan shirye-shiryensa kafin Sarki Nashmir ya dawo. Kai tsaye Sadauki Najuwar ya wuce zuwa gidansa wanda ke can ɓangare ɗaya a cikin gidan sarautar. Cikin tsananin farin ciki ya shiga gidan, ya wuce zuwa ɗakin halwar tsafinsa ya duƙufa. Nan take ya ga abin da ya yi matuƙar girgiza masa hankali, ya ga cewa ashe ma idan ya cika burinsa a yau ɗin ma tsugunne ba ta ƙare ba, akwai gagarumar masifa a gabansa. Ba wani abu bane Sadauki Najuwar ya gani ba a cikin madubin tsafinsa face rincaɓewar masifaffen yaƙi tsakanin Boka Muzaffar, Sarki Nashmir da Charles a can gidan Boka Muzaffar da ke birnin Kufa a dokar daji. Su ukun suna yaƙar juna ne akan abu ɗaya, ba wani abu bane face mashin Galilul Haras. Mashin na jingine a jikin ɗakin tsafin Boka Muzaffar, amma an rasa wanda zai sami nasarar ɗaukar mashin a tsakaninsu su ukun, domin sun wanzu a cikin kaiwa junansu sara da suka cikin baƙin zafin nama, juriya da jarumtaka ta gaban kwatance, kuma kowannensu yana amfani ne da dukkan ƙarfin damtsansa da ƙarfin tsafinsa. Duk sata takwabinsu suka haɗu, sai dai kaga tartsatsin wuta na tashi gami da hayaƙi. Duk wanda aka sari jikinsa kuwa sai ka ji kamar ƙarfe aka sara. Makamin baya tasiri, haka kuma babu wanda yake da alamar gajiya a cikin yaƙi. Alhalin kwanansu 14 kenan anan suna wannan masifaffen yaƙi a waje ɗaya, har ta kai cewa sun rugurguza gaba ɗayan ginin gidan na Boka Muzaffar, tamkar ginin bai taɓa wanzuwa ba. Komai da ke cikin gidan ya ƙone ya zama toka. Mashin Galilul Haras ne kaɗai ko ƙwarzanewa bai yi ba. Sadauki Najuwar ya ci gaba da bincike domin ya gano wanda zai sami nasarar ɗaukar mashin na Galilul Haras a tsakanin matsafan uku, amma sai abu ya gagara. Ya sake yin bincike akan sa'ad da yaƙin nasu zai zo ƙarshe, amma abu dai ya gagara. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Sadauki Najuwar kenan ainun fiye da koyaushe. Ya fusata har ya maka madubin tsafin nasa a ƙas ya tarwatse. Nan fa ya zauna ya yi tagumi yana tunanin abin da ya kamata ya yi. Sai da ya daɗe a zaune cikin wannan hali, sannan ya yanke shawarar cewa duk yadda zai dole ne a cikin wannan dare ya mallaki Gimbiya Ramlatul Siyam kuma ya mallaki karagar mulkin Sarki Nashmir. Kwa yau ɗin ne kaɗai ya sadu da Gimbiya Ramlatul Siyam kuma ya zauna a kan karagar mulkin. Ai ya gama cika burinsa na duniya, bai ƙi ba ma ajalinsa ya riske shi. Tunda ya yi abin da babu wani mahaluki da ya isa ya yi shi a doron ƙasa. Ko ba komai ba zai yi mutuwar banza ba wacce za a manta da shi. Dole ne a rinka tunawa da shi a cikin tarihin mazan jiya, waɗanda suka yi gagarumar bajintar da ba za a taɓa mantawa ba. Ko da Sadauki Najuwar ya gama ayyana hakan, sai ya miƙe zumbur ya fita daga cikin gidan, bai zame ko ina ba sai inda aljani Barukul Masnur yake a cikin gidan sarautar. Irin su aljani Barukul Masnur sun kai su miliyan 1.5 a cikin dakarun da ke tsaron fadar Sarki Nashmir, kuma dukkaninsu sun fito ne daga wata zuri'a ta aljanu a birnin Hindu. Tun da zuri'ar tasu ta wanzu a doron ƙasa suka kasance bayi, ba su taɓa samun 'yancin kansu ba a wajen 'yan uwansu aljanu da manyan bokayen duniya na jinsin bil'adama. Wani babban abin takaici a gare su shine sun kasance 'yan tsiraru a cikin al'ummar aljanu na birnin Hindu, kuma an kafa musu karan tsana, shi yasa ake ƙarar da dukkan rayuwarsu a cikin bauta. Iyaye da kakanninsu da wannan baƙin ciki suka tsufa suka mutu, domin sun san cewa har abada ba za su iya yin tawaye ba don su ƙwaci 'yancin kansu. Lokacin da Sadauki Najuwar ya riski aljani Barkul Masnur, sai ya ja shi zuwa cikin wani ɗaki suka kaɗe ta a inda babu wanda zai ji abin da za su tattauna. Najuwar ya dubi Barkul Masnur ya ce, "Na ji daɗi da ka rufa mini asiri ba ka gaya wa kowa sirrina ba.
Bisa wannan dalili yanzu zan yi wa zuri'arku gaba ɗayanta gatan da ba a taɓa yi muku ba. Ka sani cewa a cikin shekara guda sau ɗaya jal ake ba ku hutun aikin bauta. To ni yanzu na ba ku hutu na tsawon wata 3, kuma a yau na shirya muku walima ta musamman a cikin fadar mai girma Nashmir. Kwarje wannan batu sai idanun Barkul Masnur suka zazzaro, ya cika da tsananin tsoro, ya ce, "Haba ya shugabana, ai idan ka yaka sarki ya dawo sai ya sa an hallaka mu gaba ɗayan mu, kai kanka ba za ka tsira daga sharrinsa ba." Kwarje wannan batu sai Najuwar ya bushe da dariya ya ce, "Ka san dai idan sarki baya nan babu mai bada umarni a gidan nan sai ni, ko ba haka bane?" Barukul Masnur ya ce, "Haka yake." Najuwar ya ce, "Maza ka je ka sami ragowar 'yan uwanka su duka, ka gaya musu cewa ina neman su yanzu yanzu a fada." Ko da gama faɗin hakan sai Najuwar ya ɓace ɓat, bai bayyana a ko ina ba sai a fadar sarki Nashmir inda karagar mulki take. Bayanarsa ke da wuya sai ya baiwa barori da kuyangi umarnin su je su kawo abinci da abin sha iri-iri wanda za a yi walima da shi. Nan take kuwa barorin da kuyangin suka cika wannan umarni cikin 'yan daƙiƙu kaɗan. Faruwa kan ke da wuya sai ga gaba ɗayan zuri'ar su aljani Barkul Masnur sun bayyana a fadar. Al'amarin da ya matuƙar baiwa gaba ɗayan dakarun tsaro na gidan mamaki kenan, domin hakan ba ta taɓa faruwa ba tun da sarki Nashmir ya hau kan karagar mulki. Bayan zuri'ar su aljani Barkul Masnur sun gama halara gaba ɗayansu kimanin su miliyan 1.5, sai sadauki Najuwar ya daka tsawa ga sauran dakaru, barori da bayi da ke cikin fadar, ya ce kowa ya fita ya bar shi da zuri'ar su Barkul Masnur da kuma Najib. Nan take kuwa aka bi wannan umarni. Bayan kowa ya gama fita ne sai Najuwar ya sa aka kulle dukkan ƙofofi da tagogin fadar don kada ma wani ya ji abin da za su tattauna. Ba tare da ɓata wani lokaci ba Najuwar ya bai wasu aljani Barkul Masnur umarni suka fara walima. Saboda tsananin farin ciki da mamaki ba su san sa'ad da suka kama bushasha ba, har ma wasu suka rinka kaɗe-kaɗe da rairayi, wasu ma suka yi ta shan ruwan barasa, kai ka ce a cikin gidajensu suke ba a fadar mai girma sarki Nashmir ba. Shi kansa Najuwar sai da ya shagala ya yi ta rawa a cikinsu yana nishaɗi. Bayan kowa ya ci ya gyatse sai sadauki Najuwar ya tafi kai tsaye zuwa kan karagar sarki Nashmir, ya zauna a kanta ya harɗe ƙafafuwansa. Ko daga haka sai gaba ɗayan aljanun suka firgice suka kama kuka suna roƙon Najuwar da ya ba su umarnin su fice daga fadar don kada sarki Nashmir ya dawo a yanzu ya ga abin da ke faruwa ya sa a hallaka su su duka. Kwarji wannan batu sai Najuwar ya bushe da dariya, lokaci guda kuma ya murtuƙe fuska ya ce, "Ya kona zuri'a ta aljanu da ba su da gata a wannan ƙasa tamu, shin kun yi imanin cewa ni ne wazirin sarki Nashmir?" Su duka suka amsa da na'am. Najuwar ya ci gaba da bayani yana cewa, fiye da shekaru 40,000 ba ku taɓa samun ‘'yancin kanku ba, iyayenku da kakanninku duk a cikin ƙangin bauta suka mutu. Yau ni Najuwar zan ƙwato muku ‘'yancinku. Ko da haka sai gaba ɗayan aljanun suka ruɗe da shewa cikin tsananin murna, har sai da Najuwar ya ɗaga hannunsa sama sana suka yi tsit kamar mutuwa ta gifta. Najuwar ya ci gaba da cewa, ku sani cewa da kaɗan sarki Nashmir ya fi ni jarumtaka da ƙarfin sihirin tsafi. To ni ma na gaji da yi masa bauta babu ci gaba. Yau ne ranar da na sami damar da zan yi masa tawaye, amma sai idan kun bani haɗin kai, sannan ni da ku za mu sami ‘yancinmu. Ina tabbatar muku da cewa sarki Nashmir ya tafi wani gagarumin yaƙi shi kaɗai, yaƙin da ba zai taɓa tsira da rayuwarsa ba. Yanzu zan nuna muku zahiri ku gani da idanunku. Ko da kan faɗa haka sai ya yi nuni da hannunsa zuwa ga jikin bangon fadar. Nan take suka ga taswirar hoton gumurzun da ake yi tsakanin sarki Nashmir da su Boka Muzaffar. Al'amarin da ya matuƙar basu mamaki kenan. Najuwar ya sake nuna bangon da hannunsa, hoton komai ya ɗauke, sannan ya ce, "Na yi bincike a cikin tsafina na gano cewa za a kashe sarki a wannan yaƙi. Saboda haka a daren yau ina son ku bani haɗin kai mu je mu yi juyin mulki cikin shan mata, domin idan muka bari har dakarun gidan nan suka san cewa sarki mutuwa zai yi, to kuwa za su ɗora ‘yarsa ne a kan karagarsa. Idan kuwa haka ta faru, ‘yancinku da nake son na karɓo muku ya suɓuce kenan har abada, domin da zarar Ramlatul Siyam ta zauna a kan karagar mulki za ta sami dukkan ƙarfin sihirin tsafi irin na mahaifinta. Kun ga kenan ba zan taɓa iya yi mata juyin mulki ba. Lallai da zafi-zafi akan bugi ƙarfe, idan kuwa aka bari ya huce shikenan ba zai lankwasu ba." Sada Najuwar ya zo nan a jawabinsa sai gaba ɗayan aljanun suka ruɗe da shewa Suna masu cewa sun ba shi haɗin kai 100%. Nan take farin ciki ya lulluɓe Najuwar, ya sallame su akan cewar da zarar dare ya raba su dawo nan fada, yana neman su. Nan take aljanun gaba ɗaya suka tafi suka bar shi shi kaɗai tare da aljani Barukul Masnur. Aljani Barukul Masnur ya dubi Najuwar cikin murmushi ya ce, "Tabbas yanzu na gamsu cewa duk abin da ka tsara zai tabbata, amma muna da matsala guda ɗaya. Ya za mu yi da su aljani Marfuldawas waɗanda su ma sun zo ne domin su mallaki gimbiya? Kuma ta yaya za ka fito da gimbiya daga cikin gidanta alhalin kasancewa ba za mu iya kawar da dakarun da ke tsaronta ba?" Lokacin da Sadauki Najuwar ya ji wannan batu, sai ya bushe da dariya har da faɗuwa ƙasa daga kan karagar mulkin kamar ba zai daina ba. Daga can sai ya tsagaita da dariyar tare da nutsuwa, ya dubi aljani Burkul Masnur ya ce, "Ai ni ba na yin ƙwaina sai da zakara. Tuni na yi bincike akan yadda zan sami wannan nasara, kuma na ga mafita, don haka ka zuba ido za ka sha mamaki. Nan da cikar sa'a ɗaya jal zan zo maka da gimbiya Ramlatul Siyam, kuma a cikin gidanka za mu ɓoye ta har sai mun sami nasarar juyin mulki, sannan za a fito da ita a ɗaura aurena da ita." Gaba da hakan ke da wuya sai Najuwar ya ɓace ɓat. Ko daga haka sai shi ma aljani Barkul Masnur ya sauri ya bar cikin fadar. Al'amarin sauran dakaru, bayi da barori da kuyangin da ke hidima a cikin gidan sarautar Sarki Nashmir kuwa, lokacin da suka ga Najuwar ya zo da sabbin al'amura a gidan sarautar, sai suka cika da tsananin mamaki, amma da yake sun san cewa yana matuƙar shakkar sarki kuma yana matuƙar biyayya a gare shi, sai suka zata cewa abin da yake yi da sanin sarki yake yin sa. A can kurkuku kuwa, hankalin Rahila da na Sarki Lafaru ya dugunzuma ainihin, sun kasa zaune sun kasa tsaye. Sai kai kawo suke yi a cikin kurkukun domin ganin suke kamar shi kenan sun shiga inda ba za su taɓa fita ba. Sai dai a fitar da gawarsu. Shi kuwa aljani Marfuldawas ko a jikinsa, wai an mitsini kakkaura. Da ma ya ga su Rahila sun damu ainihin, sai kawai ya gida ya kama rera wata waƙa. Ko da ya nisa a cikin waƙar sai ya fashe da kuka saboda ya tuno da masoyarsa marigayiyar Shimin. Ko da Rahila da Lafaru suka ga aljani Marfuldawas ya kama kuka, sai su ma suka fara kukan domin a zatonsu zuciyarsa ce ta karaya bisa samun kuɓutarsu. Suna cikin wannan hali ne wani badakari ya durfafo ɗakin da suke ciki ɗauke da abincin su Rahila. An kawo musu abincin ne saboda sanin cewa su mutane ne, idan ba a ba su abinci ba za su iya shiga mugun hali ko ma su rasa rayuwarsu baki ɗaya. Da isowar badakaran sai ya buɗe wata 'yar ƙaramar taga ya zuro kwanon abincin, kafin ya jinya hannunsa tuni aljani Murfuldawas ya riƙe shi. Nan take badakaran ya zama ɗan minini ya shige cikin kurkukun. Faruwar hakan ke da wuya sai Marufuldawas ya rikide siffarsa gaba ɗaya ta koma irin ta wannan badakare. Yana dafa Rahila da Lafaru sai suka zama ‘'yan mini-mini. Nan take ya ɗauke su ya ɗora su akan kafaɗarsa, sannan ya fice daga cikin kurkukun kamar yadda danshi ke ratsa ƙasa. Suka bar wannan badakare kulle a cikin kurkukun yana kwance ya kasa koda motsawa. Marufuldawas ya ci gaba da tafiya a cikin kurkukun a siffar wannan badakare. Duk inda ya je sai kaga an buɗe masa ƙofa ya wuce. Rahila da Lafar kuwa sai tsalle-tsalle suke akan kafaɗarsa suna tsananin murna bisa ganin sun fito daga cikin wannan kurkuku. Saboda ƙanƙantar Lahira da Lafaru, girmansu bai wuce na tsayin babban ɗan yatsa ba. Babu wanda ya gansu a kan kafaɗar Marufuldawas har suka fice gaba ɗaya daga cikin kurkukun, sannan suka isa wani saƙo inda babu kowa. A sannan ne Marufuldawas ya ɗaga tafin hannunsa daidai kafaɗarsa. Rahila da Lafaru suka durƙo kan tafin hannunsa, sannan ya sauko da su ƙasa daidai fuskarsa ya ce da su, "Kun gaskata magana ta cewar zan iya kuɓutar da mu?" Rahila da Lafaru suka gyaɗa kai a tare cikin murmushi. Rahila ta ce, "Tabbas mun gamsu, yanzu kuma menene abin yi na gaba?" Marufuldawas ya ce, "Na ji a jikina cewar Najuwar yaudarar mu zai yi, ba zai yarda mu mallaki gimbiya Ramlatul Siyam ba. Dole ne yanzu mu nemi inda gidan gimbiya Ramlatul Siyam yake domin mu je mu sace ta mu gudu gaba ɗaya." Da ji wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Rahila da Lafaru, suka ce, "Kawai a tafi." Har aljani Marufuldawas ya yunkura zai fita daga cikin saƙon da suka ɓuya, sai ya dawo da baya ya tsaya. Al'amarin da ya baiwa su Rahila mamaki kenan. Rahila ta dube shi cikin firgici ta ce, "Ya kai sarkin sadaukan aljanu, menene dalilin da ya sa ka dawo da baya?" Cikin alamun tsananin damuwa aljani Marufuldawas ya dubi Rahila kamar zai kuka ya ce, "Ya ke wannan ‘yar sarki, ki sani cewa yanzu ne Za mu tunkari masifar da tafi duk wacce ta same mu a baya. Don haka zan iya rasa rayuwata, kuma kuma za ku iya rasa taku. Kafin mu je, zan yi miki tambaya ta ƙarshe. Ina son ki faɗa mini iyakar gaskiyarki. Shin idan na gama biya muku buƙatar ku, za ku cika alƙawarinki a gare mu? Shin da gaske ne za ki kai ni inda kika ɓoye wasiyar masoyata? Lokacin da Rahila ta ji wannan tambayoyi, sai idanunta suka ciko da ƙwalla, har hawaye ya zubo mata, sannan ta ce, "Na rantse da darajar gemun mahaifina, zan zamo mai cika alƙawari a gare ka, kuma lallai zan kai ka inda wasiyar masoyarka Rashmin take." Da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe aljani Marubul da Was, ya mayar da su Rahila zuwa kan kafadarsa, sannan ya fito daga cikin saƙon da suka ɓuya, ya ci gaba da tafiya yana neman ɓangaren da gidan Gimbiya Ramlatul Siyam yake. Duk inda yake wucewa dakaru ne tsibi-tsibi. Da zarar ya ga ana kallonsa sai hankalinsa ya tashi don gudun kada a gano cewar shi ba hadimin gidan ba ne. Al'amarin Sadauki Najuwar kuwa, lokacin da ya ɓace daga fadar Sarki Nashmir, bai bayyana a ko'ina ba sai a ƙofar gidan Gimbiya Ramlatul Siyam. Ko da masu gadin gidan suka gan shi, sai suka buɗe masa ƙofar gidan da sauri ya kunna kai ciki. Najuwar bai isa inda turakar Gimbiya take ba sai bayan ya yi tafiyar rabin sa'a. Ya so a ce ya isa turakar da wuri ta hanyar amfani da ƙarfin sihirinsa, amma da yake sihirin tsafi baya tasiri a gidan Gimbiya Ramlatul Siyam, dole ya haƙura ya shafe wannan doguwar tafiya. Shi kansa ya san cewa bai isa ya je ya ɗauko Gimbiya ba da ƙarfin sihiri ko da ƙarfin dantse, sai dai idan Gimbiya ce da kanta ta amince ta biyo shi. Ko ina a cikin gidan dakaru ne na tsaro, manya-manyan sadaukan aljanu da bil'adama masu yawan gaske, yadda komai jarumtakar mutum ko aljan, idan suka yi masa rubdugu dole ne su sami nasara a kansa. Lokacin da Najuwar ya iso tsakiyar turakar Gimbiya Ramlatul Siyam, sai aka tsayar da shi a nan, domin a nan ne iyakarsa, bai isa ya matsa gaba ba. Babu wanda yake wuce wannan wuri ya isa har cikin turakar Gimbiya face Sarki Nashmir da kansa. Ko da aka tsaye da Najuwar, sai kuwa ya tsaya cak ba tare da wata gardama ba, sannan ya ce a je a gaya wa Gimbiya cewa sarki ne ya ba shi saƙo ya kawo mata. Nan aka je aka sanar da ita, sai ta ce a komo a gaya masa cewar. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.